Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Omar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, za mu zo mu kawo muku shiri mai suna Kun Fayakun, episode number 13, episode na 13, tare da Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi duk duniya da lakabin shi Dr. Tauhidi. Yau Allah da topic in da Doctor zai engage da al'umma manzan Allah. Shin saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Ubangiji Allah Azza wa Jal ya halice duniya, ko dai akwai wani purpose, dalili abin da ya sa Allah Azza wa Jal ya halice duniya? Akwai waɗanda suka yi bayani kan wannan magana, suka ce wai ba manzan Allah, wai saboda manzan Allah ne Allah ya halice ba mutane kadai ba, wai da aljannai da kuma dabbobi da kowane halitta, wai Ubangiji ya halice su ne domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana kuma wasu kuma suna gan kamar no, kuskure ne. Wasu kuma suka ce wai haka magana yake da dalilai masu tsada, masu nauyi. To yana da kyau kuma a gane, shin manzan Allah ya faɗi haka nan, ko dai wasu ne cikin ƙauna suka fada? Magana na wurin nan. Don manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai aka faɗi magana aka ce ya shi ya faɗi, to ba ka samu aya da zai karo ko ci karo da magana manzan Allah, ba zai yi possible ba sam, in dai manzan Allah ya faɗi. Amma in dai ba shi ya faɗi ba kuma, kana shiga Alkur'ani sai ka gan ka samu ayoyi kala-kala da suke cin karo da wannan maganan. Da ka gan ayar Kur'ani yana cin karo da magana, to ba shakka ka san manzo Allah ba shi ya faɗi ba, domin shi ake saukau ma Alkur'ani sannan ya zo ya yi ma al'umma bayani abin da Ubangiji yake so su yi. Shi yasa duk lokacin da ka gan ga Alkur'ani ga ayoyi suna cin karo da wani magana, amma she magana kuma ka ce maka wai manzan Allah ya fada, to kai sai ka san maganan karya ne, ka san karya ne wannan, ba wani na ce kace, ba wani dogon jayayya, ka san karya ne straight direct. Sa in Allah ya yarda muna ƙoƙari, apologies da wannan delays, muna ƙoƙari mu shigo da Dr. Idris Abdulaziz ya zo mu yi wannan episode kamar yadda muka saba kawo muku wannan episode nan. Shi muke fata mu establish wannan connection da shi, ya kasance yana cikin systems in Kibla FM, ya so transmission ya shiga cikin kunnuwan mutanen duniya baki ɗai. Domin babban topic ne fa. Akwai wasu da suka ji za yi wannan episode suka ce wai suna jiran Dr. Tauhidi ya zo ya yi magana, kuma ya zo ya ce wai ba saboda manzan Allah ba ne. To abin da ni na fahimce ne, Dr. Tauhidi abin da ya fahimce cikin maganan Allah da karatarwar ma'aiki, ina ga kan shi zai yanke hukunci, abin da zai sa kai ya ba da wani submission kenan. Ban samani ya zo kirkiro wani maganan kanshi ya zai ce wai a shi a ganin shi kaza ba ne, domin inda ya yi wannan ta kana da dama ka ce kamar shi ya faɗi, ba za ka karɓi kayaki da shi ba. Kuma ka yi haka nan kuma ka yi daidai, ba ka yi laifi ba. Inda ka ce a domin manzan Allah ka aiko, sai sa in ya kawo magana, in ya ce shi a ganin shi, sai ka ce ba ka aiki da shi, to ka yi daidai, ba ka da laifi. Amma in ya zo maka da magana Magana ya kasance na Allah Azza wa Jal ne, sannan kuma manzan Allah ya karantar wannan magana, magana shi kenan. To in ka ce baka aiki da shi, ka zama babban shaidani. Shaidanci ya so mu shiga lamarin ga kenan. Domin in ba shaidanci ba, an gaya maka ga magana Allah, sai ka ce ba ka karɓar wannan. Wannan matsala ne. Amma ka ce ba ka karɓar magana wani malami, domin malami ya ce shi fahimtar shi kenan ko a ganin shi kenan, then wannan it's alright. Domin wannan lokacin nan baka da problem. Yanda yake da fahimta ka kuma kana da shi, yake da tunanin shi kana da shi. Kamar da nake faɗi, wani ce in dai na ra'ayi ne ko kwado, kwado mana da ra'ayin shi, shi kowai. Amma ka ce maganan Allah kuma karantarwar ma'aiki, shikenan, an gama, an gama. Kamar da kuka sani, na fi so ina cewa maganan Allah da karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na fi so wannan da yanda wasu ke cewa maganan Allah da maganan ma'aiki. To wannan na yana ya kawo wani ba wasu impression, suna gan kaman maganan Allah nan daban kuma na manzan Allah kuma daban, alhali ba haka ba ne. Maganan manzan Allah shine fassaran wannan maganan Allah, karantarwan yake yi da wannan maganan Allah azza wa jal. Amma wasu suka ce wa maganan Allah da ma'aiki, muna fahimta wannan guda-gudan suke nufi, amma wasu kuma suna confuse kansu. Eh, suna confuse kansu. Shi yasa ku yi haƙuri, muna ƙoƙari mu shigo da Dr. Tauhidi. Technicians da suke tare da shi su bari ya sani mutan duniya ana jiran shi kai tsaye on Kibla FM a engage kan wannan shiri mai suna Kun Fayakun, episode number 13. Isa duk waɗanda kuke nan tare da doctor, a bari ya sani al'ummar manzan Allah sun take seat, suna jiran shi ya zo ya ci gaba da abin da ya saba yi, shine aikin Allah, hidiman addini. That's it. Eh, shi kenan. Sa dukkan da kuke tare da mu a wannan lokaci on Kibla FM, ku bear with us. Muna cikin kokarinmu mu shigo da Dr. Tauhidi yanzu yanzu nan. Muna kokarinmu mu shigo da shi ya so mu ci gaba da wannan wato presentation. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Sannan kuma wato kan wannan site akwai nambobinmu da ake dokawa a kiranmu. Akwai wasu mutane kuma, ya kamata ku mu fahimtar da jama'a. YouTube channel na Kibla FM shine @KiblaFM. YouTube channel ɗaya ne. Akwai kuma Kibla FM Debate da kuma Kibla FM Short. To muna ga wasu da suke dokan shirye-shiryen Kibla FM she su saka ƙarƙashin wani channel daban ba da izinin Kibla FM ba. To wannan mutanen kuma su sani fa illegal ne. Sannan kuma da an tura takarda an ba YouTube da sauran ta TikTok ma mun biyo wurin nan, wasu na yin the same thing. Da an tura takarda an ba su kan abin da kuke yi, za su dibiya muku wato penalty fa, ku gane. Akwai wasu da suka je suka yi wannan abin don shirye-shiryen sai su cire su je su saka. Da aka ce su cire, sai suka ce wai a ba su dama su ci gaba suna yi, domin in ji su wai suna yada magana malamansu. Ta amma in kana yada magana malaminka, Kibla FM channel nan kan YouTube guda gudan yake. She ka share Kibla FM page in Facebook, she ka share. Shi ne kana yada magana.
Amma ka cire ka je ka bashi wani suna, kai ka ce wai kana sa wurin nan, illegal aiki ne wanda yake za mu bari YouTube su take actions kan waɗanda suke yi wannan abin nan without permission. Illegal ne. Isa dukanku masu yi ku sani, in ka gan takarda ya zo maka sun take action kanka, to ka yi jinkiri, ka jima kana yi. Muna sanar da duk masu yi su daina yi, su bari. Without permission ka je kana yi wani abu haka nan, illegal ne, illegal ne. Har wa yau muna cikin ƙoƙari mu shigo da Dr. Tauhidi mu ci gaba da wannan presentation. Suna na Fuad Umar again, website mu shine kiblafm.com. Akwai shirye-shirye mu daban-daban, akwai kuma nambobi da ake daukawa a yi kiranmu duk lokacin da muke shiri. Za a baka dama ka kira ka tofa albarkacin bakinka. In ka zo ka tofa albarkacin bakinka kuma, ka tuna Qibla FM ba a zuwa gaya, Qibla FM ba a kira gaya, Qibla FM ba shigowa gaya, rubutowa ma Qibla FM ba rubuto muna abu gaya. Waɗanda suke tare da Dr. Tauhidi, da Allah su hentin shi. Mun kira shi severally, don mun ga alama shi kuma ya mai da kira su ɗaya, amma inda ya kiran namban masu kira ne, to mu muna kiran shi kan namban da ake shiri, to wurin nan ne muke so ya ɗauka ya so mu ci gaba. In akwai wani dalili abin da yasa ya samu delay, a ba mu heads up. To ga alama ga dakta yana tare da mu. Salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, doctor.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Na'am doctor, muna maka fatan alkhairi.
Na'am.
Ya kake doctor, ya iyali?
Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah.
Mun gode ma Allah. Doctor, wato kamar yadda ka sha yi muna bayani kowane lokaci kana fadiwa, dukka mutanen da Ubangiji ya halice su, manzan Allah shine shugaban talikai, shine the most wanda ke da the best qualities. Wannan kana fadiwa kowane lokaci, kuma kana fadiwa kuma shine duk musulmi maganan da aka ce maka ya fito bakin manzan Allah, ka ce dole ne, dole ne ji abin da ka faɗi, ka ce dole ne mai shi ka aje fahimtar ka karɓi maganar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana faɗi wa kowane lokaci. To yanzu tambayan shi, wannan soyayyen da kake mishi mai ƙarfi, wanda da ya yi magana kana ɗauka ka ajiye fahimta iyayenka, na kakanninka, na abokanninka, na almajiranka, duk ka aje. Tambayan shi ne, saboda shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Ubangiji Allah ya halice duniya da abin da ke cikinta, ya magana yake? Na janye gefe, a ba mu karatu on Qibla FM, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi. Bismillah, episode number 13, Kun Fayakun on Qibla FM.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum yan uwa masu sauraro maza da mata duk inda suke a wannan faɗin duniya tamu. Kamar yadda shi ɗan uwa Mr. Fuad ya gabatar a ƙarƙashin shirinmu na Kun Fayakun, yau za mu yi magana ne wadda kusan take fitowa a wajen waɗanda ba su da ilimi na addini, ko kuma wata bid'a ta shige su, ko da saninsu ko ba da saninsu ba, Allahu alam. Amma dai wannan magana da suke faɗa cewan an halicci duniya da lahira don manzon Allah, Magana ce wadda shike ba hujja, ba dalili, kuma ba ilimi a cikinta. Amma wannan magana fa ta yaɗu cikin mutane, ta yi yawa, ta yaɗu fiye da yadda kake tsammani. Wasu lokutan ma takan fito a bakin waɗansu malamai wadda al'umma take girmama su, take musu biyayya, sai kaga irin wannan magana ta fito a bakin ɗaiɗaikunsu, ba dukansu ba, wasu ƙalilan ne daga cikinsu. Wannan magana, kamar da na fara faɗa, ba ta da dalili, ba ta da hujja, kai balbari ma ta saba ma Ƙur'ani, ta saba ma hadisi, ta saba ma maganganun manzon Allah, ta saba ma maganganun Allah da kansa. To irin waɗannan maganganu bai kamata malamai su ja baki su yi shiru, su ji ana faɗa, ba su yi inkari ba, ba su yi gyara ba, saboda kawai jin tsoron kada a zage su, a ce sun saba ma abin da jahilai suke faɗa ko gama garin mutane suke faɗa, sai malamai su ja baki su yi shiru. Wannan ba daidai ba ne. Malamai su ne fitilan al'umma, su suke haska ma al'umma hanya, su ga hanyar da za su bi, ko mai kyau ko mummuna. To idan ya zanto malamai suna bin gama garin mutane, in suka faɗi magana ko da ba daidai ba ne, a ja baki a shiru don tsoron fushinsu ko don tsoron zaginsu ko don tsoron bakar maganansu, to wannan malamai ba su yi aiki da iliminsu ba, kuma sun ci amanan ilimi, kuma ran tashin kiyama Allah zai kama su a kai. Musamman ma akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya san wani abu na ilimi sai ya ɓoye ilimin nan, kuma da zai yi mutane amfani, sai ya ɓoye shi, to ran tashin kiyama da a masa linzami da wannan ilimi ya tafi wuta. To ashe kaga kenan malamai ba su ci na zama ba, malamai ba su ci na shiru ba. In dai kana da wani ilimi akan wata matsala wadda ka guma an juya ta, ana isar da ita ba daidai ba, ba yadda Allah ya faɗa ba, ba yadda manzo Allah ya faɗa ba, to wajibinka ne tilas a matsayinka na malami mai karantarwa ka fito ka bayyana gaskiya, ka yi bayani. In ba haka ba, to ka ci amanan ilimi, Allah zai tambaye ka. Wannan kuma abin da Yahudawa kenan suka dinga yi, suka ɓoye ilimi, suka ci amanan al'umma, har Allah ya tsine musu a harshen Annabi Dauda alaihi salatu wassalam, Allah ya tsine musu a harshen Annabi Isa. Wai bi ma'ana Annabi Dauda ya la'ance su, Annabi Isa ya la'ance su saboda ɓoye ilimi, ɓoye ilimi. To ita ma wannan al'umma namu akwai malaman da muna ji musu tsoron kar shiga cikin tsinuwa a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sakamakon ɓoye ilimi. Wannan magana cewa an halicci duniya da lahira don manzon Allah, wannan ba gaskiya ba ce. Sai sa a kafin mu zo dalilai, akwai Sheikh Abdulaziz bin Baz, shugaban malamai masu wato na hay'atul kibarul ulama, Allah ji kansa, Allah ya ramshe shi, na Saudi Arabia, wanda lokacin yana da rai an masa tambaya cewan ya kulu ba'adun nasi, cewan sashin waɗansu mutane suna cewa inna duniya khuliqat min ajali Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, cewan duniya gabaki ɗaya an halicce ta ne don manzon Allah. Walaula Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma khuliqatid dunya wala khuliqan nasu. Cewan ba don manzon Allah ba da ba halicci duniya ba, da ma ba halicci mutane ba, da ba halicci ainihin duniya ba gabaki ɗaya. Yace wa hadha batilun la asala lahu, wa hadha batilun la asala lahu. Yace wannan magana bata ce, barna ne, bayi da asali a cikin shari'a. Hazal qawl la asala lahu. Yace wannan magana bata da asali a shari'a. Yace wa hadha kalamun fasid. Yace wannan magana ce ta barna. Fallahu khalaqa ad-dunya li yu'rafa. Allah ya halicci duniya ne don a san shi, wa yu'lama subhanahu, don a san shi waye, wa yu'bada, don a bauta masa. Wannan shine Allah ci mutane, ya halicci mutane don su san waye ubangijinsu, su san waye mahaliccinsu, su bauta masa. Wannan shine hikima. Duk wani malamin sunna akan wannan yake, wanda ya kauce ma wannan dan bid'a ne. Kuma wannan shine dace da ayoyin Qur'ani, ya dace da hadisi, ya dace da waqi'i ma. In ka dawo ayar Qur'ani, Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, illa liya'buduni. Allah ya ce ba halicci mutum da aljanna sai don su bauta mini. Bai ce don Muhammad ba, bai ce don manzon Allah ba, illa liya'buduni. Ayan Qur'ani ne, ya ce don su bauta mini. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni.
Allah ce ban halicci mutum da aljan sai dan su bauta mini, su sanni su bauta mini. Zaka shi kansa manzon Allah ɗaya ne daga cikin halittan Allah da Allah ce dan yayi bautan Allah. Sai zama ake ce masa Abdullahi, bawan Allah, bawan Allah. Walamma qama Abdullahi yad'uhu kanu yakuna layl libada. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram. Duk Qur'ani kaga an ɓaci manzo a ce masa abdu, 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 kuma shi kansa ya ce ana Abdullahi wa rasulu, yana dangana kansa zuwa ga bauta, bautan Allah, bautan Allah. Duk ayin Qur'ani ka dubi abin sun nuna cewa an halicci mutum da aljanna don su bauta ma Allah. Kuma manzo Allah ba shine farkon halitta ba, ba shine ba ne. An halicci halittu da yawa gabanin shi. Farkon halitta cikin abubuwan da ba mutane ba shine ruwa. Ruwa Allah ya fara halitta, kamar da Allah ce wa kana arshu alal ma, al'arshin Allah da yana kan ruwa ne tun gabanin halicci sammai da ƙasai.
Kibla FM.
Hakan nan ruwa shine abun halitta na farko, da na biyunsa al'arshi, na ukunsa alƙalami. Aka ce masa yin rubutu, aka ce masa ya ta tambaya me ya rubuta, ce masa ya rubuta duk abin da zai kasance da abin da ya kasance a gaba. Ba manzon Allah ba. Farkon halitta shine Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Har ma Allah ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni dan sanya khalifa a ban ƙasa. Mala'iku suka ce masa ya Allah, da ka sanya wanda ya barna a ban ƙasa, ya zo da jini ya yi barna. Har wanda yake nuna cewa gabanin manzon Allah an halicci waɗansu halittu amma ba mutane ba. Amma cikin mutane kan manzon Allah shine Annabi Adam shine farkon halitta. Amma da an yi waɗansu aljanu kamar da malamai suka tabbatar suka yi barna, aka halakar da su. Shine lokacin da Allah ya ce zai halicci wani khalifa, mala'iku suke ce masa ataj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu aka sanya wanda ya barna a ciki kamar yadda waɗancan suka yi barna. Allah ya ce qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Allah ya ce ana sabon da kuma ku sani ku mala'iku. Aka halicci Annabi Adam, har ba aka ce masa mala'iku su masa sujjada. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Allah ya ce manzo Allah ka tuna lokacin da na halicci Annabi Adam, lokacin manzo Allah baya nan, ana tunasar da shi ne bai sani ba. Da na halicci Annabi Adam na ce su masa sujjada, gaba ɗaya mala'iku suka yi sujjadan, ya girman kai ya ƙi, ya zama kafiri. Wannan ana biyo manzo Allah labari, manzo Allah bai san da wannan ba, bai san da wannan ba. Haka manzo Allah ba shine farkon halitta ba ma, ba shi ba ne, ba shine farkon halitta ba. An halicci annabawa don su bauta ma Allah, Annabi Adam, su Annabi Nuhu, su yi kira a yi bautan Allah. Dukkan annabawan Allah, duk manzannin Allah an aiko su ne don su kira mutane a yi bautan Allah, ba don annabi, ba don manzon Allah ba, ba don manzon Allah ba. Shi kansa manzon Allah ɗaya ne daga cikin su, ɗaya ne cikin manzanni ulul azmi, ya fi kowa daraja, ya kowa kima. Shi ma bawan Allah ne kuma ya kira a yi bautan Allah. Sai sa manzo Allah ya ƙara rayuwarsa cin abauta ma Allah. Manzo Allah bai taɓa faɗa ya ce an halicci duniya don ni ba, babu wannan hadisin, babu shi. Duk malamin da ka ji ya faɗi wannan ƙarya yake. In jahili ne to sai a bashi uzuri da jahilci. In jahili sai a bashi uzuri, ta bashi jahili zai iya faɗan komai. In ka tambaye shi hujja ya kama zare idanu. Amma wannan magana bai kamata a ce ta fito bakin malami ba. Daga cikin tabaraka ɗina Allah ce tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ce tsarki ya tabbata ma Allah alladhi bi yadihi al-mulk, wanda mulki gabaki yake hannunsa. Sai ce allazi khalaqal mauta wal hayata. Allah ya ci rayuwa da mutuwa, ya kawo mutane da aljanu su rayu su mutu. Sai ce menene? Liyabluwa kum, don Allah jarrabe ku, ayyukum ahsanu amala, waye zai fi kyakkyawan aiki wajen bautan Allah. Iyakarta kenan. Waye zai fi kyakkyawan aiki, waye zai fi bauta ma Allah, waye zai fi tauhidi da mu da aljanu da ƴan uwan mutane. Shine hadhihi al-hikma min khalqil insi wal jin. Wannan shine hikiman halittar mutane da aljanu. Ayyukum ahsanu amala, waye zai kyautata aikinsa, ya bauta ma Allah shi kadai, bai hada shi da kowa ba, amalan salihan, aiki na gari. Wannan shine. Naka na Mr. Fuadu, babu hujja a Qur'ani, babu hujja a hadisi, bal ma ya saba Qur'ani da hadisi a ce Allah ya halicci duniya da lahira. Amma su jahilan da suke faɗan wannan suna ga haka wai girmama manzon Allah ne, girmama manzon Allah ne ka ce an yi duniya da lahira domin sa. Wannan jahilci ne. Allah bai faɗa ba, manzon Allah bai faɗa ba, babu wannan, babu wannan. Sai sa Bin Baz zai iya bai nan take ce haza qaulun fasidun wa batilun, ya ce wannan magana ne na barna bacacciya, la asala la. Ba wannan qaul din bai da asali. Yace an halicci Allah ne don a san shi, a bauta masa shi kadai, ba a halicci duniya don manzon Allah ba. Wannan magana ya kamata malamai su gyara ma jahilai su daina faɗanta.
Saba ma Allah ne, saba ma Qur'ani ne, saba ma hadisi ne. Allah ya wani abu a canja masa siffa, a ce yayi wani abu don wani abu ko ba don wannan din yayi ba. A'a, babu wannan, babu wannan. Yawwa, Allah bai halicci duniya da lahira don manzon Allah ba. Abinda manzon Allah ya ce, ana sayyidu walad Adam yawmal qiyama, ya ce ni ne shugaban dan Adam, in ji manzon Allah, da duniya da nan tashin kiyama. Wa awwalu man yanshaqqu anhu al-qabr, wanda ce ni ne farkon wanda kabari zai tsage ya fito. Wa awwalu shafi'in, ni ne farkon wanda zai ceto. Wa awwalu mushaffa, wannan ne kuma farkon wanda a bashi ceto din. Ni ne farkon mai ceto, ni ne farkon wanda a bashi ceto. Rawahu Muslim, ma Muslim ya ruwaito. Duk manzo Allah ya ita waɗannan maganganu, ba inda ya ce an halicci duniya da lahira domin sa. Manzo Allah bai taɓa wannan ba. In kuma akwai wani malamin da ya san wannan, babu kame kame, babu kwane kwane, babu hayaniya, ya zo ya karanta mana hadisin ko kuma ayar da Allah ya ce halicci duniya da lahira da manzo Allah, kuma ya kawo mana tafsiri na magabata, ba molanka ba, ba ra'ayi ba, ba tafsiri na yan bid'a ba, tafsiri na magabata na ƙwarai wanda suke bin Qur'ani da hadisi ba bisa son zuciya ba. Saboda hakan nan Allah ya halicci mala'iku da mutane da aljanu don su bauta masa. Sai sa akwai mala'ikan tun da aka halicce shi ya yi ruku'i bai daga ba. Akwai mala'ikan da aka halicce tun da ya sujada bai daga ba. Manzo Allah ce sama ta yi ƙara, kuma ya cancanci ta yi ƙara, ya ce ba masa katsinki, duk mala'iku ne suke bautan Allah. Wannan shine dalilin da yasa aka yi sama da ƙasa, aka yi duniya da lahira don bautan Allah, ba don manzon Allah ba. Don haka wannan magana barna ce, kamar yadda Bin Baz ya faɗa, kuma Ibn Taymiyyah shi ma ya fice wannan magana barna ce. Yace wannan magana barna ce, ba ta da asali ko a Qur'ani ko hadisi, bal ma ta saba ma Qur'ani, ta saba ma hadisi. Yawwa, ta saba ma Qur'ani, ta saba ma hadisi. Duk ayoyin Qur'ani suna nuna cewa an halicci Allah ne, ai an halicci mutane ne da aljanu don su yi bautan Allah, ba wai don manzon Allah ba. Shi kansa manzon Allah ɗaya ne daga cikin su, bawan Allah ne, bautan Allah yake. An kawo shi duniya don ya bautan Allah ne, ya koma tafi aljanna. Shine hikima, shine hikiman halittar manzon Allah da sauran dukkan annabawa wanda suka zo gabaninsa, kuma shine annabi na ƙarshe, shine annabi na ƙarshe. Annabawa da yawa sun zo sun yi bautan Allah, sun yi kira, wasu an kashe su, wasu an kore su a gari, wasu an cutar da su, ga sunan duk. Wasu annaban Allah ya magana da su kai tsaye, kamar Annabi Musa, wai yau sai ta bayi hijabi, duk ga sunan, kowanne da irin yadda aka abin ɗinsa. Hakan nan maganan cewa an halicci duniya da lahira don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba gaskiya ba ne. Yawwa, ba gaskiya ba ne. Yasa ba manzon Allah yake cewa wannasu banu Adam wa Adam min turab. Manzon Allah ce mutane daga Adam suke, shi kuma Adam daga ƙasa yake. Rawahu Tirmidhi wa Sahu Albani. Wannasu banu Adam, dukkan mutane 'yan Adam ne, inda mutane ne. Kulluhum banu Adam, dukkan su 'yan Adam ne. Wa auladuhu wa zuriyatuhu, dukkan su 'yan Adam ne wa zuriyarsa ne. Shi ma manzo Allah zuriyan Adam ne, zuriyarsa ne. Yana da mahaifi sunansa Abdullahi, yana da mahaifi sunanta Amina. Amma 'yan bidiya wanda suke cewa ai manzo Allah shine farkon halitta, waye faɗa? Babu hadisi. Wani hadisi suke kawo na ƙarya ne, kuma dama 'yan bidiya su suke fakewa da hadisan ƙarya. Ba inda hadisi ya inganta manzo Allah ya ce shine farkon halitta, babu. Farkon halitta an dai cikin mutane ne annabi Adam ne, Abul Bashar, sai da ake ce masa Abul Bashar, uban mutane. Mu ma yana ce masa banu Adam, ƴaƴan Adam. Shi ma manzo Allah ko shi ma cikin banu Adam ne, ƴaƴan Adam ne. Wannan shine gaskiyar magana, gaskiyar magana kenan. Yawa, haka nan zuriyan Adam ne mu. Mun zo an kawo mu duniya don mu bauta ma Allah shi kadai, kar mu haɗa shi da kowa. Yawwa, da mu da aljanu. Yawwa, da mu da aljanu. Wannan shine hikima na halitta mutane da aljanu da mala'iku da komi ma. Sai sa ma Allah ya ce komi yana masa sujada, komi, bishiyoyi ma suna masa sujada, tsuntsaye ma suna masa tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Allah ce ba wani abu ce yana yi wa Allah tasbihi, yana bautan Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahu. Da Allah ce ku mutane ba ku san da suke bautan Allah, ku san da suke tasbihi ba. Duwatsu suna yi, kamar da zamanin Annabi Dauda in yana tasbihi duwatsu na yi, bishiyoyi na yi, tsuntsaye na yi. Haka lokacin Annabi Sulaimana. Kowa bautan Allah yake, kowa kowa bautan Allah yake. Bishiyoyi bautan Allah, duwatsu bautan Allah, aljanu bautan Allah, mala'iku bautan Allah, kwari bautan Allah, kowa bautan Allah yake, kowa. Wannan ita ce hikima. Amma ba inda aka ce Allah ya halicci duniya da lahira don manzo Allah. Wannan magana ce ta jahilai, ta watsa cikin al'umma. Wasu malaman bidiya kuma suna daure musu gindi.
Wasu masu malamai masu ƙaryan sunnan kuma suna ji ana faɗa don tsoron zagi, don tsoron bakin jini, sun ja baki sun yi gum. To za ku haɗu da Allah. Matukan ana faɗan magana ta ɓarna da ta saba mu Qur'ani da hadisi a tsakanin musulmi, kuna ji kuka shiru don kar a zage ku, don maganan ta yaɗu ta yi yawa, kuka shiru, wala za ku haɗu da Allah, wala za ku haɗu da Allah. Wajibin kowane malami ne fito ya faɗi gaskiya. Yawwa, shi ne ma kai wani Ibn Taymiyya tambaya a wannan hadisi, wadda Albani shi kansa ya ce wannan hadisi ne da ifun, cewa da ake cewa aka tambaye da Taymiyya, hal hadha al hadith kana sahihan yazkuruhu ba'd an-nas? Waɗansu mutane suna faɗan wannan hadisi, laulaka ma khalaqa Allahu arshan wala kursiyan wala ardan wala sama'an wala shamsan wala qamaran wala gairi zalika, sahihun amla? Fa ajaba bi qawlihi fi majmu'i fatawa. Sai Ibn Taymiya bayar tambayar da aka yi masa, shin wannan hadisi ya inganta? Aka ce manzo Allah, laulaka, ba domin kai ba, ma khalaqa Allahu arshan, Allah da bai halitta ba ma bai halicci al'arshin sa ba, wala kursiyan, da ma bai halicci kursiyun sa ba, wala ardan, da ma bai halicci ƙasa ba, wala sama'an, da ma bai halicci sama ba, wala shamsan, da ma bai halicci rana ba, wala kamaran, da ma bai halicci wata ba, kai wala gairi zaka, da ma Allah bai halicci komai ba domin kai ba. Hal hazal hadisu sahihum amla? Shin wannan hadisi ya inganta ko bai inganta ba? Ibn Taymiyyah sai ba da fatawa a cikin Majmu'ul Fatawa, sai ce to wa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama sayyidu walad Adam, yace manzon Allah shine shugaban dukkan wani ɗan Adam, wa afdalul khalqi, shine mafificin halitta, duk halitta ba wanda ya kai shi, wa akramahum alaihi, ya fi kowa mutunci da karama a wurin Allah, min huna wa huna, da duniya da lahira. Qala inna Allaha khalaqa min ajlihi al'alam, cewa Allah ya halicci talikai ne gabake domin sa, aw annahu laula huwa laulahu lama khuliqa al'arshu, da ba halicci al'arshu ba, wala kursi, da ba halicci ainihin menene ba, kujera, wala sama'a, da ba shi sama ba. Wai bi ma'ana laulahu ba, ba don manzon Allah ba, lama khalaqa lahu arsha, da Allah bai halicci al'arshi ba, wala kursiyan, da bai halicci kursiyu ba, wala sama'a, da bai halicci sammai ba, wala arda, bai halicci ƙasa ba, wala shamsa, da bai halicci rana ba, wala qamara, bai halicci wata ba. Lakin laysa hadha hadisan an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba hadisi ne ma daga wajen manzon Allah ba, wala sahihan wala da'ifan, ba a magana inganci kuma. Yace ba manzo Allah ma bai faɗi wannan ba, babu ma wannan hadisin. Walam yanqulhu ahad min ahli ilmi bil hadisi, yace daga ba ɗaya malamai hadisi ba da ya taɓa nakaltowa wannan hadisi ma, babu ko ɗaya, ba cikin littafin hadisi, babu shi, babu wanda ya taɓa kai. Yace ba wala yurafu an sahabati, wannan magana ma taɓa jin wajen sahabbai ba. Kai yace wa huwa kalamun la yudra qailu, yace magana ne ma ba san wanda yi ta ba, da Allah ma shedan ne yi ta ba, san wanda yi ta ba. Yawwa, yace kai wa qala Shaykh bin Baz yake cewa ya qulu ba'dun nasi, waɗansu daga cikin mutane na cewa inna dunya, ita duniya, khuliqat min ajali Muhammadin sallallahu, an halice ta dan manzon Allah, walau la Muhammadin, ba dan Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, ma khuliqatid dunya, ba halicci duniya ba, wala khalaqa Allahu nasa, da bai Allah bai ci mutane ba. Wa haza batilun la asalahu, wannan mun karanta ce, wannan ba da bai inganta ba. Fallahu azza wa jalla, Allah mai buwaya da ɗaukaka, lam ya khuliqil khalqa, bai halicci halitta ba, wa lam yursil rusula, bai aiko manzanni ba, wa lam yunzil kutuba, bai saukar da littattafai ba, illa min ajli taqiqi asmal gayat, sai Allah ya aiko ne don mene? Don a tabbatar da wata manufa ta haƙiƙa. Ala, ku saurara, ce waye ibadatu subhanahu wata'ala, shine don abauta masa. Da ita ce wannan gaya, ita ce hadafi, ita ce manufa. Don haka aka halicci sammai, aka halicci ƙasai, don haka aka saukar da manzanni, haka aka saukar da littafai, don a bauta ma Allah. Ita ce asamal gayati, ita ce mafi ɗaukakan manufa da aka halicci sama da samai da ƙasai. Sai ja wannan aya, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, a cikin suratul Zariyat aya ta 56. Allah ce ban halicci mutane da aljanu ba sai don su bauta mini. Yace qala Sa'adi, Imamu Sa'adi ya faɗa, yace hadhihi gaya, wannan manufa ɗin nan ta abauta ma Allah, Allah ce khalaqa Allahu al-jinna wal insa laha, wanda Allah ya halicci mutane da aljanu domin ta, wa ba'as jami'ar rusuli, ya aiko dukkan manzanni, yad'u ilaiha, kuma suna kira zuwa gare ta, ita ce wahiyar ibadatu, hina bautan Allah. Wannan kaji maganar malamai, Mr. Fuadu. Wannan ita ce malamai na sunna, malamai na haƙiƙa. Yace ya zo Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun wa kitab mubin. Allah ya ce hakika haske ya zo muku da gurin Allah, shine Alqur'ani, ko kuma shine menene? Shari'a, ko shine zuwan manzo Allah, zuwan sa haske ne. Wa kitabun mubin, da littafi mai bayani filla filla, Alqur'ani ne. Ya hadi bihi Allahu man ittaba ridwana, Allah yana shiryar da wanda yake so zuwa ga yardansa, subul salam, hanya ta aminci. Wa yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur, Allah yana don ya fitar da mutane daga duhun kafurci zuwa ga haske na musulunci, bi iznihi, da yardansa. Wa yahdihim, ya shiryar da su, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya mai daidaiciya. Wannan ita ce hikima. Yace min Allahi nurun, ai Muhammadan, manzo Allah haske ne, ya zo ya haska mutane hanya, su ga hanyar bautan Allah, su ga hanyar musulunci. Wakilai suka ce al-islam, wasu suka ce nurun ɗin shine musulunci. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Allah ce manzo Allah, mun aiko ka ne ka zama manzo, shahidan, mai shaida kan mutane, wa mubashiran, kana albishir, wa naziran, kana gargaɗi. Kaji dalilin aiko manzo Allah. Wa da'iyan ila Allah, kana kira zuwa ga bautan Allah, bi izini, kuma da yardan Allah. Wa sirajan munira, ka zama fitila mai haske, kana haskaka mutane yadda su bauta ma Allah. Wannan a taƙaice, akwai ayoyi da yawa burjik a cikin Alkur'ani wanda suke tabbatar da cewa an aiko manzon Allah ne don ya kira mutane zuwa ga bautan Allah, ba wai an yi duniya da lahira kawai don shi ba. Wannan ba ita ce manufa ba, ba shine manufa ba. Yawwa, ba shine manufa ba. Duk wani girma mutum da mutum zai na manzon Allah, Allah ya riga ya gama girmama shi. Yawa, tunda ya ce masa innaka la ala khuluqin azim, ai magana ta kare. Ba za ka zo da wata magana ta jahilci ka faɗa ka ce kana girmama manzon Allah ba ne. Girmama manzon Allah ba a wuce shari'a, girmama manzon Allah ba a wuce ka'ida. Yana da ka'ida, yana da mizani. Amma jahilai suna faɗan magana suka ga dama, ba ruwansu, wai a haka wai son manzon Allah ne, a haka wai fifita manzon Allah ne. Ai ba za ka fifita manzon Allah ka kai shi matsayin da Allah bai kai shi ba, ko ka fitar da shi ka kai shi wata magana ta ka da bid'a kuma ka ce haka yake a shari'a. Wannan baya yiwuwa. Yawwa, ta haka manzo Allah ya ce qul inna ma ana basharun mislukum. Aka ce manzo Allah, faɗi da bakinka, ka ce kul, ka ce inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne kaman ku wajen halitta na, ni mutum ne, ina da fata kuna da fata, ina ci kuna ci, ina sha kuna sha, ina rashin lafiya kuna rashin lafiya, ina mutuwa kuna mutuwa, zan mutu kuma za ku mutu. Mislukum, kaman ku, yuha ilayya, sai dai na fi ku daraja da ɗaukaka saboda ni ana mu wahayi. Wahayin da aka yi mini, annama ilahukum ilahun wahid, abun bautan ku Allah ne shi kadai. To kaji hikiman aiko manzon Allah, da shi kadai ne abun bauta, a cikin Suratul Kahfi aya ta 110. Ga matsayinsa ya faɗa, ana masa wahayi. Ga dalilin aiko shi ne kira mutane zuwa ga bautan Allah shi kadai. Annama ilahukum ilahun wahid, abun bautan ku Allah ne shi kadai. Wannan shine, yawwa, wannan shine. Mr. Fuadu, ba tare da bata lokaci ba, magana ta gaskiya ta musulunci, ba halicci duniya da lahira don manzon Allah ba, an halicci duniya da lahira don bauta Allah. Kuma na jawo ayoyi ma, ba aya ba, akwai hadisai ma akan haka. Wannan shine gaskiyar magana. Duk wanda ya saba ma wannan ya kawo dalilin sa, muna jin sa. Mr. Fuadu, a buɗe layi, a buɗe layi. Magana ce takaitacciya, ba ta buƙatar wani kwane-kwane. Duk mai hankali ya fahimci da aka sa gaba, a fili take.
Mun gode maka, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi. Wai magana a fili take, ya ajiye ayoyi, ba aya ba, ayoyi, ya ce in ka isa, duk lungun da kake duniya, ka fito ka kawo naka dalilai da hujjoji in ka ce ba haka ba ne. Wannan karatu ne direct, karatu direct.
Gaskiya ne.
Ba wani abu ya cikin wani rami ana ta kame-kame, ba shi ba ne. Ubangiji Allah Azza wa Jal ya saka maka da alkhairi a Dr. Idris.
Amin.
Ya kiyaye ka, shiganka da fitowanka, gabanka da bayanka duka ya tsare ka.
Amin.
Domin gaskiya karatu yana fitowa haka nan, mutum ko ka ki ko ka so, an faɗi maka abin da aka gan cikin Kur'ani da karatarwar maki. Sauran nan in ka ce ba haka ba ne, ka kawo naka. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka, Brother Fuad.
Barka ka dai dan waya, sunanka, daga nake kira?
Sunana Isa Yahuza, ina kira daga birnin Toulouse.
Daga Tunisia. Welcome to Qibla FM, Dr. Tauhidi.
Toulouse.
Ina?
Toulouse daga nan. Toulouse.
Toulouse. Daga wani jihar ke na Nigeria?
Daga France.
Oh, France. Okay. To, Doctor na jinka. Bismillah.
Allah ya taimaki dakta.
Amin ya Allah.
Ina jin kai ma Allah taimake ka. Kai ma Allah taimake ka. Kai ma Allah taimake ka.
Masha Allah.
Amin dakta. Sadu. Dakta, game da maudu'in da ka tattauna.
Eh.
Ko da kafin na yi tambaya da nake so ne a kai, ina roƙon dakta ya sa mahaifa a addu'a, Allah ya masa rasuwa a goman ƙarshe na azumi da aka yi.
Allahu akbar, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa can ya fi nan, Allah ya sa aljanna ta zama komansa.
Amin ya
Daidai wannan dan ni shawara da zan bayar. Akwai wasu haƙoƙi akan mutum idan ma'aifinsa ya rasu.
Na'am.
Haƙƙi na ɗaya, ka sadar da zumuntansa.
Na'am.
Kada in ya mutu zumunta ta yanke, kuma idan yana da abokansa ka riƙa zuwa kana gaishe su. Wannan haƙƙi ne akan ɗa. In babanka yana da aboki, ka zo ka gaishe su, haƙƙinsa ne. Haƙƙi na biyu shine kullum ka sa shi addu'a. Aw waladin salihin yad'u lahu. Manzo Allah ce ko mutum ya bar ɗa salihi ya masa addu'a, to ka zama ɗa salihi shine masa addu'a. Tunda shi yanzu duk wata dama ta riga ta ƙare masa, ta yanke masa. A kabari ba a yi istighfari, ba a neman gafara, yanzu ku ne za ku nema masa. Wannan haƙƙinsa ne a kanka. Yawwa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta masa. Yawwa, yawwa, yawwa. Yawwa, na menene tambayanka kuma?
Tambaya na farko akan wannan aya ne da take cikin Suratul Maryam. Wanda Allah yake cewa in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda.
Gaskiya ne. Wannan ai ta wato wannan aya tana tabbatar da abin da muke kai. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahman abda. Allah ce duk wanda ke sama da ƙasa zai zo wurin Allah yana bawa mai bautan Allah. Allahu akbar. Kaga wannan aya ta tabbatar da a dalilin halittar sama da ƙasai. Kowa dai zo wurin Allah yana bawa ne, illa atir rahmani abda, bawa mai bautan Allah. Malam, Allah saka maka. To ai kai ma malami ne, kai ma malami ne. Wallahi malamai da sun kawo wannan aya. Ni ka tunasar da ni da ita ne ma. Wallahi akwai malami ma da ya kawo wannan aya kan wannan matsala din. Kamar yadda ka kawo ta. Wallahi cewa duk wanda ke sammai da ƙasa, mala'iku ne, mutane ne, aljanu ne, annabawa ne, manzanni ne, kowa zai zo gaban Allah a matsayin bawa. Ba ɗa ba, ba aboki ba, ba wani abu ba, bawa, abda. Allahu akbar, Allah saka maka. Ah, kai sannunka, kai aiki.
Sai Wanda Allah yake cewa walau taqawwala alaina ba'da al-aqawil.
aya ta biyu. Ba'da al-aqawili la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu watin fama minkum min ahadin anhu hajiz. Ka gani, ahadin anhu hajizin. Kai, Allah ya maka albarka. Bari in fassara. Allah ya ce da manzon Allah zai ƙara wani abu ƙwaya ɗaya tak akan wahayin da aka yi masa, ya faɗi abin da ba Allah ya faɗa ba, Allah ya ce da na masa kamun ƙarfi, da na yanke masa jijiyoyi. Ya ce kuma dukan ku mutane ba wanda ya sai kare manzon Allah. Wannan fa ai faɗa, fa ma minkum min ahad, ba wanda ya sai zama masa lauya, ba mai wanda ya sai kare shi in Allah ya kama shi. Kenan kaga ya nuna wannan aya, manzon Allah bawan manzon Allah ne, bawan Allah ne, an kawo shi duniya ne don ya bauta ma Allah, ya isar da saƙon da aka kawo masa. Sai sama Allah ya ce wa ma alal rasul illa al balagh, wa ma alal rasul illa al balagh. Ba abin da yake kan manzon Allah face isar da aikan da aka aike shi, iyaka kenan. Kaji da aka kawo, aikin sa kenan, job din sa kenan, dutin sa kenan. Wa ma alal rasul illa al balagh, yayi conveying, ya isar wa mutane. Kaga aikin manzon Allah kenan. Amma mutane suka zo suka juya suka ce ai duniya da lahira ma ba yi ta ma ba sai don manzon Allah. Waye faɗi haka? Waye faɗi haka ne?
Ba magana ilimi.
Ba maganar ilimi. To amma ni ka san abin da yake ban labari, dan uwa, da malamai suka ja baki suka shiru, suka bar wannan magana har ta yaɗu cikin musulmi, har ta kai ma yau in ka faɗa jahilai su fito su zage ka, su ce maka, "Ka ji maƙiyin manzon Allah ko ya rage manzon Allah daraja ko wai duniyar da lahiran ma ba dan manzon Allah kai ba, to dan wa aka yi?" Eh, an yi dan bautan Allah ne. Eh, a gaya musu an yi dan bautan Allah ne. Yi Allah gaskiya ne. Kai malam, gaskiya na ka cika ɗalibi, ka cika ɗalibin ilimi wallahi, ka yi research. Kai, Allah ya ma albarka.
Mun gode, mun gode.
Ai muna so irin ku, muna irin waɗannan abubuwa suka zuwa suna ba da contribution, muna so. Don ita gaskiya ɗaya ne ai, kowa ya ji ta ya sani, sai dai ya kita. Gaskiya kuma tana da dalili ta ko ina ka nema akwai dalili ta. Ƙarya ne ake kame kame, wallahi ƙarya ne ake kame kame, amma gaskiya a yawwa.
Masha Allah, mun gode maka danwa.
Allah ya saka, Allah ya saka daga France. Yawwa, ɗauko mana wani.
Ga wani kuma nan.
Mr. Fadu.
Na'am, doctor.
Ina.
Muna jin ka, doctor.
Wallahi bawan Allah ne, Allah saka masa alheri, gaskiya very intelligent. Kaga ayunan da ya kawo?
Na'am.
In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Da kuma cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil din har zuwa ƙarshen aya. Wallahi malamai da sun kakkawo waɗannan ayoyi akan wannan abin da muke magana a matsayin hujja, dalili. Akwai kuma ayoyi rututu suna nan suke haka suke tabbatarwa cewa manzon Allah bawan Allah ne, manzon Allah ne, an halicce shi, an haife shi don ya don menene? Ya yi kira zuwa ga musulunci, shi ma ya bauta ma Allah, ya je sakamako, ya zai samu sakamako wurin Allah, shine aljanna. Ya ma ce to ma ran tashin kiyama din. Allah ya saka a ɗauko mana wani.
Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa alaikum salam, ina kira daga Adamawa.
Ya sunanka?
Sunana Shu'aibu Aliyu.
To bismillah dan wa, dakta na jinka.
Malam Shu'aibu Aliyu, muna yi wa welcome.
Fata yawwa, akarwa ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna amsawa irin amsawa na musulunci, wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
To fahimta ne, na shigo wannan wuri, na shigo ne don dai mu fahimci duka karuwa saboda duk addinin
Yana da kyau, yana da kyau.
Yawwa, Allah ya ɗora mu a kai gaba ɗaya, kowa ya bauta bakin gwargwado ko bakin fahimta. Amma kuma akwai shugabanni masu karantar da mu, in ba haka ba za mu kai haka ba.
Gaskiya.
To amma wani yawa wani aya ne wanda wani ya kawo ta. Kuma shi dakta na ji dakta ya yarda da shi. Ya sake ma fassara, kuma fassaran da ya fassaran nan haka ma ni ma fahimtar fassara na yake.
Eh, na'am.
Shine walau taqawwala
alaina ba'd al-aqawili.
Ba'd al-aqawil, ƙwarai kuwa. To tunda to yanzu a nan dokta magana fahimta ta a nan shine tsakani da Allah. To tun da gashi a wannan ma gashi an ce manzon Allah ma da ya kawo wasu surutai ko wasu maganganu ba dan wannan da Allah
ba na Allah ba, da ya kama shi.
Wanda ba na Allah da ya kama shi.
To Da ya kama shi kuma kamun ƙarfi, har ma ce ba wanda ya sai ba shi kariya a cikin ku ko mutane, ba wanda ya sai ba shi kariya.
Kuma ni wannan aya na yarda da ita 100% ina ji da ita, dakta.
Mu ma mun yarda da ita.
To inda yawa, to inda fahimta na yake, inda za mu zo So inda ƙwaƙwalwa nake so a fahimta sosai, to shine to gashi shi manzon Allah da aka aiko aka ba mu wannan alqur'ani, kuma sunan sa ci cizgo a cikin sa, wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu, ga sunan suratul Muhammadu ala
Eh, na'am. Aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina, gashi nan zuwa ƙarshe, wa khataman nabiyina.
Zuwa ƙarshe.
Na'am.
Saboda To girma da daraja irin na manzon Allah da ya cizgo aka turo shi da wannan Kaulan sakila.
ga sunan, na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaulan sakila.
Kaulan sakila. Inna sanulqi alayka kaulan sakila, magana mai nauyi.
Kaulan sakila. Magana mai nauyi.
Yasa in ana masa wahayi ma yake zufa. Na'am.
To. Na'am. Saboda haka to ina ne inda yanzu ƙwaƙwalwa na ya dawo sai na ƙarfafa wannan aya kan cewa to tunda har gashi manzon Allah na cewa da zai yi wasu surutai ko zai yi wasu maganganu bayan wannan Allah da ya aiko shi da shi da ya kama shi.
Na'am.
Su kuma ina irin su Maliku, su Abu Huraira, su Ibn Majah, su Ibn Kasir, su ga sunan wa'anda an ce ba su ga manzon Allah ba ko ba su yi zamani da shi To yaya Ba su gan shi ba.
ba su gan shi ba. ba su yi ba.
To irin su Ibn Taymiyyah, to su
dukkan su dai, dukkan su sai Ibn Taymiyyah.
To waye ba su izinin wannan su tun daga manzon Allah ma ana masa gargaɗi inda ya kuskura yayi. To su wa'annan ina suka samo
na Yawwa.
Tambaya na ga doctor.
Na gane, na gane. Amma ina sansanin wani abu tare da kai. Wannan Musa Badu, Musa Badu, Musa Badu.
Na'am doctor.
Musa Badu, kaga bawan Allah nan daga Adama ne ko da ban san shi ba, amma a ƙarshen kalmansa na ɗan sunsuno wani abu. Ka san abin da na sunsuno?
Na'am.
Da ka da ibn shiru, ibn Musa Badu. Na sunsuno wani abu. Kai ma ka gano shi ko ba gano ba?
Ni ma baka guduwa, baka guduwa.
Kada gudu, kada gudu, tsare mashi, tsare mashi. Mugu, tsare mashi mugu.
Ya gudu, ya gudu.
Ya gudu, ya sani. Wato ya tattaro ne, ya tattaro ne ga baki ɗaya. Zai tura ni a rami ta kaka kaka.
Na lura da kyau.
Ka san inda na gano shi? Ka san abin da na lura da shi? Qur'ani ne.
Very good.
Qur'ani ne.
Qur'aniyun.
Ka san Qur'ani?
Shine.
Shine. Tsakanin da Allah azza wa jalla, ni ma na yi wannan tunani
kaman kaga ya gudu, kaga ya gudu. To bari in bashi amsa. Bari in bashi amsa.
Na'am, na'am.
Bari in bashi amsa.
Muna ji, ya gudu.
Kamar yadda ya faɗa, irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, su Ibn Taymiyyah, su Abdullah, dukkan su ba wanda ya aiko su kuma ba su yi zamani da manzon Allah ba. Amma ya gashi Allah ya ce manzon Allah ma da dai ƙara wani abu wa Allah, sai Allah ya kama shi. To amsa a nan, da Imamu Malik, da kai da kowa da kowa ma, shi ma in yayi ƙari akan na Allah, Allah zai kama shi. Ko ba gane ba ne? Me ya ƙari na kan Allah? Ka faɗi magana ta saba ma na Allah ko ta saba wa na manzon Allah, to Allah sai ya kama ka. Ashe kenan duk waɗannan malamai in suka faɗi magana, sai a auna ta da Qur'ani da hadisi. In ta dace, ta zama kamar maganan Allah, ta zama maganan manzon Allah. Wannan shine. To wannan magana ba tana nuna cewa kuma ba in suka ba da fatawa a ce ba za a aiki da shi ba kawai sai Qur'ani zalla. A Qur'ani ai kulli ne ba juz'i ba. Me kulli? A cikinsa akwai abubuwa da yawa wadda yana cikin ma mu'ujiza ta Qur'ani, shi ka samu aya ɗaya tana ɗaukar ma'anoni da yawa da yawa. Sai samu Ali ibn Abi Talib, Allah ƙara masa yarda, lokacin da ya tura Abdullahi bin Abbas ya ce ya je ya yi muƙabala da Khawarij, sauran farkon ƙungiya a duniya wanda suka fara kafirta mutane. Ya ce in ka je za ka ƙalubalance su, kar ka ja musu Qur'ani. Ya ce don Qur'ani yana da aujuhu da yawa, yana da fuskoki da yawa na fassara. Kama su da hadisi. Ko ba gane ba ne? Aya ɗaya zan iya kawo maka aya mai fassara 10, kuma duk 10 na in ka bi da ka samu tana da ma'ana, tana ɗauka wannan ma'ana ɗin. Ko ba gane ba ne, Mr. Fuadu?
Na gane.
Aya ɗaya za ta iya ɗaukar ma'aminin 10. Sai za ka ga malaman tafsiri suke saɓani. To sakamakon hakan nan, in malami ya wata fassara ta saɓa ma Qur'ani ƙarara, to yana cikin walau taqawwala alaina ba'd al-qawil, ya shiga, ya yi wa Allah ƙari. In ya faɗi wani abu ya saba manzon Allah, to ya shiga walau taqawwala alaina ba'd al-qawili. So da hakan nan mu yanzu muna da ma'aunin mu, Qur'ani, hadisi. Duk wanda ya faɗi magana za mu auna mu ga shin yayi ƙari akan na Allah ko bai ƙari ba, ko ya tafi kan daidai na Allah. To amma shi wancan mai magana, shi abin da yake nufi in ka fahimce shi kan doron Qur'ani ne, babu wani littafi. In ka kawo wani littafi kaman ka ƙare ma Allah ne, babu wani hadisi. Inda bai kisa gaba kenan ba ka bai dawo, ai ya sani, ai na ce maka ya gama ta, wannan mutumi yana da wayo, ya gama tattarawa ne.
Ba wayo yake da shi ba, yana da yaudara. Yaudara ne yake da shi. Domin kaga Yaudara ne, ga dalili na, doctor.
nan ba yaudara ba ne. To, me dalilin?
Mun taba muna shiri nan kan Qibla FM. Shi wannan mutumin ya kira, ni da shi muka ja. Sai na ce mishi kamar shi Qur'aniyuni ne, sai ce min sam yana cikin almajiranka, shi kuma yana da fahimta kaza kaza kaza. Impression da ya bani kenan lokacin da na ce mishi shi na gan kamar shi Qur'ani zanna ne, bai so ya fito da kanshi. Sai ya bani Sai ya bani impression kamar almajirinka ne.
impression fito da kansa.
Kagan ya zo ya yi kuma sai da ya zo na gane A bai yi ba, yaudara bai da kyau cikin
Ai kaga ya noke yanzu. Na ce maka ba, ya tattara ni fa ya kai ni rami ne da bakina, wato ni da kaina an yanke wuyana da bakina.
Amma sai shi fara
Gashi nan muna tafiya, muna tafiya ina bin sa, muna tafiya ina bin sa yana bi na. Wannan aya ya ce ya imani da ita, ni ma nace na imani da ita. Gaskiya ne, gaskiya ne, ya ce ya yarda da fassara na. Karshe kalma ta ƙarshe sai ya ce to sai Imamu Malik, sai Imamu Shafi'i, su kuma ina suka samu damar su yi magana? Ko ba gane inda ya je ba ne?
Na'am.
Kenan su ma kenan a yadda a fahimtar sa sun yi ƙari ma Allah. Ko ba gane ba ne? Sun yi ƙari ma Allah ne. Ko ba gane ba ne inda yake tafiya kenan? To mu kuma a wurinmu da muka yadda da hadisi, muka yadda da fatawan malamai da sun littafai, mu ba ƙari suka yi ba. Mu a wurinmu abin da suka faɗa sai mu auna. Akwai asalinsa a Ƙur'ani ko babu? In babu sai mu mayar musu. Don Allah cewa yi, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da ku imani, ati'ullaha wa ati'ur rasula. Ya ku da ku imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, wa ulul amri minkum, ku bi shugabanni masu ba da umarni daga cikin ku. Sai ce fa in tanaza'atum fi shay'in, in kuka yi ja in ja akan hukuncin wani abu, farudduhu ila Allah, ku mayar da shi zuwa wurin Allah, Qur'ani kenan, war rasul, ku mayar da shi zuwa hadisi. Kaga wannan shine mu hujjar mu ne yadda da hadisi. Haka nan idan mu samu hukunci a Qur'ani ba, sai mu koma hadisi. Iyakar ta kenan, kuma na san za a samu. Farudduhu ila Allah War rasul, kuma zuwa ga wurin Allah shine Qur'ani, a ga Qur'ani, war rasul, kuma zuwa ga manzon Allah shine hadisin sa. Amma su ba su yadda zuwa wajen manzon Allah.
Mayaudari ne.
Mayarwa zuwa wajen manzon Allah in bari ka ji, su a wurin su mayarwa zuwa wajen Allah in manzon Allah yana da rai a je wurin sa. To kaga kenan idan manzon Allah ya da ya rasu yanzu ba mayarwa zuwa wurin sa, kaga a wurin su kenan wani aya ba ta aiki. Tunda manzon Allah baya nan, da yana da rai sai a je wurin sa, sai ya raba musu, ya raba jayayya. To amma yanzu baya nan fa. To amma da baya nan, ai hadisin sa yana nan, maganganun sa yana nan, matsaloli da sun taso a zamanin sa yayi hukunci. Shi alkali ne, ya ma naɗa alkalai, ya tura Ali bin Abi Talib zuwa Yaman, ya tura Mu'adh bin Jabal zuwa Yaman. Da suka je abin da suka yi alƙalanci ne, alƙalanci suka yi. Shi ma manzo Allah yayi alƙalanci. To sai yau in aka yi wani alƙalanci sai mu ga shin ya saba da nasu ko bai saba ba. In bai saba ba, alal ra'as wal aini, sai mu ji sai mu bi. In ya saba sai mu yar. Ko da mun yi jayayya akan wani abu sai a yar. Kaga wanda mu ne fahimtar mu. To amma su ƴan Qur'aniyu na ƴan Qur'ani zalla, ba mu ƴan littafi, ka san mu ƴan littafi ne, su ba ruwansu da littafi, ka gane? Mu ƴan littafi ne. To su a wurin su kawai Qur'ani ne zalla. Saboda hakan nan, to tunda Allah ya ce farudduhu ila Allahi war rasul, kuma ya zuwa ga wajen Allah da manzonsa, to kaga yanzu manzon Allah bai da rai, kaga mai amayar wurinsa kenan babu, kaga bata taso ba kenan yanzu, sai dai kawai amayar zuwa wurin Allah, shine Qur'ani. Tunda su ba su yarda da hadisai ba, balle a ce amayar zuwa ga hadisinsa. Shi ko bai da rai, balle a je gurinsa ya faɗi hukunci. Ko ba gane ba ne? To amma ni yadda abin yake, to tunda manzo Allah yana nan za a je wurinsa, Allah ne kuma ya umarni a je wurinsa. Ashe kenan aka je wurinsa yana magana, magana nan kuma an rubuta ta, ita ce hadisinsa. Ko baka gane ba ne? Ka gane da magana lokaci din magana yake? Tunda an ce a mayar wurinsa in yana nan, to kaga ina nan ai magana zai yi, hukunci zai faɗa. Hukunci sannan kuma da zai faɗa shine hukuncin, kuma an rubuta shi, shine a hadisai. Kaga kenan yanzu yau da baya nan sai mu koma irin hukunce hukuncen da yayi aka samu aka rubuta, sai mu aiki da shi. Kaga kenan aya tana nan ila yawmil qiyama ana aiki da ita. Amma aka bi wajen yan qur'aniyuna, to wannan aiki magana ya allazina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wal amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in faruddu. Kaga kenan ba magana aiki da ita. Tunda manzo Allah baya nan balle akai wurin sa. Ku kuma ba ku yarda da hadisi ba. To kaga kenan yanzu kaga aya kaga bata da ma'ana. Tunda an ce kai ka yarda a mayar zuwa wajen Allah da manzonsa, to yau muna so mayar wajen manzo Allah ya dami, kuma shi baya nan. Kaga kenan aya kenan an shafe ta. Kuma su sun yadda ana shafe aya. Ka gane point din ko gane ba ne, Mr. Badu? Maganar sa na fa akwai.
Na gane, bismillah doctor.
Kifa kishin faci wallahi sai na awa 2 ba horo da maganar sa nan ba fa. Maganar sa tana da faɗi fa.
Na'am.
Shubha ne fa ya kawo fa ya tafi abun sa fa, shubha fa ya kawo fa ya dasa ya tafi. Kuma wallahi yanzu akwai mutanen su a gurin in sun kai miliyan 1 wallahi sun yarda da wannan magana su cewa ya kawo dalili, ya kawo hujja, kuma yadda aka dora su haka za su tafi. Tunda manzo Allah ce masa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin, summa laqata'na minhu menene watin ma minkum min ahadin anhu hajizin. Kaga da wannan ita ce hujjar su a wurin su, wannan ba wata magana da faɗa bayan Qur'ani. Ka gane hujjar su ko gane ba ne? Mu kuma wannan aya da muke fahimtanta kamar yadda aka sani, shi ma yadda da wannan, da manzo Allah zai kawo wani abu ba daga wurin Allah ba, ya faɗi tsagwaron ra'ayinsa, ya kuma ce Allah ne ya aiko shi, kaga ƙari ne ma Allah. Ko ba gane ba ne?
Na gane, na gane.
Musamman ma abun kuma ya saba mana Allah ɗin. Eh?
Na'am, muna Na'am.
Ya saba mana Allah ɗin. To kaga alhamdulillah manzo Allah bai ƙara komai ba. Bai ƙara komai ba, bai kawo wani abu ne ya saba mana Allah ba. A'a, duniya ta masa shaida, sahabbansa sun masa shaida. Yadda aka aiko shi haka ya isar. Yawwa. Wannan shine.
Ubangiji saka maka da alkhairi. Ga wani kira na. Salamu alaikum. A shi ya zo na ga ya zo ya wani wayo zai zo yi, zai labe, zai wanga. Ni
To amma ni ban san shi ba fa. Wallahi ni ban san shi ba. Ai muna shiri ma ban taɓa jin ya shigo ba. Ya taɓa shigowa ko ina kamar yau ne farko.
A ka taɓa shiri, daga baya na zo na magana she kira. Da ya kira she nike ta ce mishi kamar a'a ga magana yanda yake ce a shi na ce mishi shi yana sound kamar shi Qur'aniyun ne zalla. Shi ya ce min no, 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 shi wato Qur'an wa sunna yana ibani impression yana cikin almajiranka.
Ba Qur'ani wa sunna ba ne wannan, bai da hadisi ba. Bai da hadisi wannan, bai da ba.
Abin ban Kai,
Qur'aniyun ne. Yan Qur'ani zalla ne.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam.
Sunana Suleiman Hussaini, ina kira daga nan garin Abuja.
Daga Abuja. To, bismillah, yi magana.
Muna bismillah.
Barka ka dai, Dakta na
Barka da aiki. Barka da aiki, Mustapha.
Bismillah.
Ina miƙa gaisuwa na ga doctor.
Yana godiya, yana amsawa.
Ina jin ka, muna godiya.
Na kira na ma doctor fatan alkhairi. Ina ɗaya daga cikin masoya doctor 100%.
Alhamdulillah.
Kuma
Allah saka maka.
Ina bibiyan doctor karatu.
Malam Suleiman, Malam Suleiman, ina godiya.
Dakta,
Ina godiya, Malam Suleiman daga Abuja. Allah saka maka. Abin da ka roƙa mu, Allah ya maka sama da haka. Allah ya baka sama da haka.
Amin, amin, amin. Ga wani kira nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, dan wa, ya sunanka?
Ana magana da Usman Jibrin Abba, Maiduguri, Najeriya, Borno.
Oh,
Malam Usman Jibrin Abba daga Maiduguri.
Wani ya za Maidugurizing shi, an kwangware shi, an kira shi kalla. To, salamu alaikum, salamu alaikum.
Allah sarki.
Ya sake kira.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya sunanka, dan wa, daga ina ke kira?
Nazir ne from Bronx, New York.
Daga Bronx, New York. To, Malam Nazir, Dr. Idris Abdulaziz, aka Dr. Tauhidi, yana jinka. Bismillah.
Haka ne, wallahi gaisuwa ne na kira gaida dokta, insha Allah muna cikin taimaka shi da addu'a.
To, alhamdulillah.
Allah ya karfa.
Alhamdulillah, Allah saka.
Amin, amin, amin. Ni ma a taimake ni da addu'a a mahaifina, wallahi yana cikin tarikar Tijjaniya, kuma ba irin na wasan nan ba, ya yi zurfi a ciki. Wallahi, to na zo kamar zai yi wani magana, kamar zan tambaya wani tambayoyi kan game da tarikan da yake ce ga ya yi wushi. To shi na ce, dokta, akwai yanda ya kamata in mai magana ko dai ban dai sani ba. Akwai wannan yanda ya kamata ko dai in dai bar shi dai sa cikin addu'a shine ina dai addu'an dai, amma ya yi zurfi cikin sosai sosai wallahi.
Kana ji?
Na'am.
Na'am. Ci gaba. Ci gaba. Na'am. Go ahead.
Sannan na biyu, dokta, a
Kace ya zaka wani lokaci sai ka gunce magana.
Yawwa, ka zo baka karisa ba, baka karisa ba.
Aka ya kai wani lokaci she abin da ke cikin ne, shi Najeriya yake a Zamfara, mu ni yaron Ghana, Ghana ni nake. To, abin da ke nan ne za ka haife mu, ya bar mu ya jima. Ya bar mu ya jima, to da ya zo ya ji kamar mu duka mun zama sunna da sauran shi, ya soma maganganu ya haka haka nan, shi yana gama har ma mun faɗi. Shi ya ce, to baba, ni ban san Shehu Tijjani ba, ban san wane ne wane ba, aiko muna shi ba. To, shi yake cewa ai ni ban sani ba ne. Yana ce min ai manzo ne, ni ban sani. Na ce don Allah, don Annabi, akalla dai ni dai karatun Qur'ani da alhamdulillah Allah ya afuwa ce min zai yana karatu, amma ya gwada min ayan da ke nunawa aiko muna da Shehu Tijjani. Wani mai na sani shi zama gaddama. Don ya zama bana shiri, na sake to wannan rana na bar dukkan mai batun Tijjaniya da sauransu.
To, kana ji ko? Akwai mutane da waɗansu kan buɗe ƙofa na a tattauna da su, waɗansu kuma ba sa bari su buɗe ƙofa, sai dai su yi fushi, su yi zagi, su yi la'ana. Musamman idan mutum ɗansu ne, ba su sauraro. Kamar yanzu ka dubi ma'aifin Annabi Ibrahim, ai sun fara tattaunawa da shi. Amma ƙarshe dai ya rufe ƙofan tambayan, ya ce masa, "Wahajirni maliya, ka ƙaurace mun kawai, in ba haka ba zan jefe ka." Ya nuna zai jefe Annabi Ibrahim, ƙarshe Annabi Ibrahim ya ba shi haƙuri, ya ce zan bar ku, zan yi hijira, ƙarshe bar baba ɗin. To idan mutum ya haɗu da mahaifi irin wannan wadda bai buɗe ƙofan a tattauna ba, to abin da ya kamata shine ka yi taka tsantsan a samu a rabu lafiya. Haƙƙinsa na duniya da Allah ya bashi, ka bashi wajen ciyarwa, shayarwa, ihsani, kana da kuɗi ka bashi, yana da buƙatan gida ka bashi. Shine wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan.
Allah ce wasainal insana biwalidayhi husna, mun yi wasiya ma dan adam ya kyautata ma iyayensa. Amma sai Allah ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihim. Allah ce idan iyayenka suka fito na fito da kai, suka sa sai ka nema musu, ka nema ma Allah abokin tarayya, ka yi masa shirka, Allah ce fala tutihuma, kar ka bi su. Amma wa sahibhuma fid dunya ma'rufan, ka zauna da su a duniya ta hanya na alheri, na kyautatawa, a matsayinsu na iyaye da suka sha wahala, mutum suka ciyar da shi, suka sha da suka renon, suna da haƙƙin kyautata ko da ba musulmi ba ne. Saboda hakan nan shawara a nan, in ya yarda ku tattauna, alhamdulillah, ka nuna masa kamar yadda ka faɗa, Shehu Tijjani da Sheikh Ibrahim Inyas malamai ne, ba aiko su ba. In sun faɗi abin da ya dace da Qur'ani da hadisi a ɗauka, in ya saba a bar musu. To kamar yadda ka faɗa cewa ku da kuka tashi a Ghana ba ku san komai ba ku sunna, to shi kuma ya tashi a ɗariƙa yake, to kaga dole ransa zai ɓaci, zai ji haushi daga kamar cewa menene an ɓatar da ku. Kai kana gani yana kan ɓata, shi yana ganin kai ne kake kan ɓata. Haka ɗan adam yake. Kullum mutum abin da yake kai yana gani shine shiriya. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi yana ganin a matsayin ku na yayansa yana tausaya muku, kuna ganin yana ganin ku batattu. Ku kuma a ganin ku na baban kuna masa kallon batacce, yana yin wani abin da ba shi aka aiko manzon Allah da shi ba. An yi ƙari, an shigo da wasu bidiyo'i. To kaga irin wannan maganin sa shine ku zama mai hikima, mai haƙuri da jure masa. In ya buɗe ƙofar a tattauna wannan, ku tattauna, ku ta kawo masa dalilai Qur'ani da hadisi. In bai buɗe ƙofa ba, to sai a ƙyale shi, a ci gaba masa da addu'a kamar yadda kuke cewa Allah ya shirye shi, Allah ya sa shi ma yadda ku gane sunna shi ma ya gane. Wannan shine. Kuma babu laifi ka roƙi sauran mutane masu taya shi addu'a. Na'am.
To wurin kyautatawan da kace, to ya zama na kamar bai duba ku ba sam, shin still akwai haƙƙi a kanmu ta wurin kyautatawa?
Ban gane bai duba ku ba sam, ban gane me kake nufi da bai duba ku sam ba, ban gane ba.
Abin da ke ciki ne, doctor, tun da aka haife ni, da ya daga bag ya je Nigeria, to shi kenan yau muna magana wurin shekara 40 sannan muka samu labarin shi. Yanzu muke tattaunawa. Ba wani batun duba kamar an yaro ya tashi, al'umman mu dai ta yi wahala da mu har muka kai yau da muka musan da muke ga. So sha ko wani haƙƙi shakan mu ka yara?
Eh, akwai haƙƙinsa, kamar da kuma kuna da haƙƙi a kansa. Haƙƙin ku shine ya rene ku, ya ba ku ilimi, ya muku duk abubuwan da shari'a ta ɗora masa har zuwa ku balaga. Idan yaro ya balaga, nauyinsa ya sauka kan babansa. Ba ɗora babansa ya ciyar da shi ko ya sha da shi ko ya masa wani abu ba. To kaga amma lokacin da kuna yara ba ku kawo ƙarfi ba, haƙƙi ne Allah ya ɗora masa, kaga bai yi ba. To kaga wani shi ma Allah zai tambaye shi. To kuma Allah ya ɗora muku kyautata masa. To ku ku yi ƙoƙarin ku sauke naku. Duk abin da ku yi masa na kyautata, ko da shi bai sauke nasa ba, ku dai ku sauke naku. Ku yi masa duk abin da ya kamata ku yi masa. Ka gane? Na kyautatawa. Shi kuma Allah zai tambaye shi wannan nauyin da aka ɗora masa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. An ba shi kiyan ku ne, shi ya kamata ya kiyan ku. Amma tun da ya tafi shekara 40 bai kula da ku ba, wannan gaskiya kuskure ne babba. Kuma gaskiyan magana, musamman mu Hausawa muna da irin wannan ɗabi'a ɗin. Za ka ga mutum ya bar garinsu ko ya bar gidansu, ya bar 'ya'yansa da matansa. Wani ma a can bariki, wani guri dai je can ya mutu, ba zai dawo gida ba ya ga iyayensa. In ya tafi ya bar 'ya'yansa, ba zai dawo ba. Matansa ma ta ƙarci zama kawai, sai dai ko ta je ta yi aure ko a kashe auren, shi ba ruwansa. Akwai irin wani na da faruwa da yawa cikin ɗabi'ar muna Hausawa. To kaga irin wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne irin wannan. Ka tafi ka bar 'ya'yanka, baka san cin su ba, baka san shan su ba, baka san makarantar su ba, baka san suturan su ba, baka san maganin su ba. Wannan mutum bai sauke nauyin da Allah ya ɗora masa ba. Za a tambaye shi ran tashin kiyama. Da a tambaye shi, gashi Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ne ku anfusakum wa ahlikum nara. Allah ce ku imani, ku kiyaye kanku da iyalanku daga wuta. Hanyar kiyaye iyalanka daga wuta shine menene? Kai musu tarbiyya, ka ba su ilimi na addini. To duk mutum bai ko ɗaya ba, a wannan akwai kuskure. Saboda haka dai ni shawarar nan ke baku, ku ba shi nashi haƙƙi da ku kyautata masa, wa sahibuhu ma fi dunya ma'rufan. Shi kuma Allah zai tambaye shi tozartar da ku ne, dan tozartarwa ne. Ka bar ɗanka baka san me ke ciki ba, baka san shansa ba, baka san rayuwarsa, baka san komai ba, ka bashi yana da uba ya zama kamar maraya. Ai kaga wannan bai daidai ba, bai daidai ba, bai daidai ba. Yawwa, eh, bai daidai ba. To kaga albarkacin musulunci kenan, ka gane? Akwai wani a nan kasuwan, akwai wata kasuwa na ce mata kasuwan Wunti nan Bauchi.
Ina son baka ɗan kisan abin da ya faru da wani Ibo ne. Ibon nan ya taso daga garin su can kudu, ya zo yana kasuwanci. Sai Allah ya jarrabe shi, kayan shagon ya kare gabaki ɗaya. Bai da kokobo. Ka san abin da ya koma yake zagi? Wallahi babansa mahaifi yake zagi, makwabcinsa yake gaya, makwabcinsa almajiri na. Yana zagin babansa, yana ce babansa bai shirya ba, ya je ya aiko shi, ya ƙi ba su ilimi, bai ba su ilimi ba. Ga 'ya'yan masu kuɗi 'yan uwansa sun je sun yi university, sun yi karatu, sun samu babban mukami a gwamnati, gashi nan sun zama millionaires. Shi yanzu an bashi yana kasuwanci, kuɗin ma ya ƙare. Sai yana zagin babansa, ya ce ya babansa bai shirya ba, ya je ya yi aure, an zo an aifo su, gashi nan ya ba su da talauci, sai zagin sa yake. To kaga inda musulmi ne ba zai zagi baban ba, sai dai ya masa addu'a. Kaga albarkacin musulunci kenan. Amma wallahi ɗalibi na ce wallahi zagi kullum sai suke je yana zagin babansa, babanmu bai shirya ba, ya je ya auro ma'aifiyar mu, ya zo ya bar mu ba ilimi, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza, sai yana tura baban zagi. To kaga inda akwai albarkacin musulunci, ya san babansa bai yi daidai ba, da ya haifi ɗansa, abin da ya kamata ya masa bai masa ba. Kaga bai sauke nauyinsa ba, to da sai ya masa addu'a. Sakamakon addu'a ma sai Allah ya buɗa masa. Sakamakon addu'a din sai Allah ya buɗa masa. To amma ya zo yana zagin baban. Saboda haka ku shawarar da nake baku, ko kuma masa duk ihsanin da ya kamata ku yi masa, saboda ku bar shi da nauyinsa kawai, ba shikenan ba ne. Alhamdulillah, ba ku gode ma Allah da kuka fahimci sunna, ba ƙaramin ni'ima bace. Yawa, tafi komai, Allah ya fi komai. Na'am.
Dan wanga gaskiya magana shi ya bari jikinmu ma ya sanyi gaskiya.
Gaskiya ne, ni ma jikina ya sanyi. Mutum ya bar ku 40 years bai je inda kuke ba, bai ba, sai daga baya baya after 40 zai je. In ba dan nisan kwana ba ma dai samu sun mutu. Gaskiya kai. Kaga sun tashi kamar marayu.
Abin na ka ba sa abin da ban ba sa abin da zan fari ma ba. Abin
gaskiya ba daɗi.
Allah ya kara maka haƙuri dan wa. A very trying history ne. Mun gode.
Gaskiya ne.
Oh my goodness. Ba wasa ba ne. Ga wani kira kuma nan.
Ba wasa ba ne.
Abin ya bar jikina ya sanyi.
Ni ma jikina sanyi. Wallahi, ni ma jikina sanyi.
Unbelievable. Domin, hey, abin da aka ce Allah ya tambaye ka yanda ka yi da su, sai ka gudu ka
To, balle ɗa mai daɗin nan ma, ɗa mai daɗi, ɗa mai daɗi ne, har ka iya barin ɗanka ka kai watsi dai kai abandoning ɗinsa, ɗa mai daɗi.
Subhanallah. Wa alaikum salam, ya
Wa alaikum salam.
Sunana Abdul Hamid.
Na'am, wannan muryar sojan nan ne.
Wallahi ni ne, Malam Fuad.
Eh, sojan nan ne da sojan doctor nan da ke Lagos.
Ashe kai ma kana da ƙwaƙwalwa mai basira kamar na doctor.
Na sha ruwan tauhidi ne shine. In ka sha ruwan tauhidi shi ke ne.
To, kamar albishiri, jiya na yi sallan Juma'a a masallacin sa.
Masha Allah.
To amma jiya na je gona fa, ka san ba ni ne sallah ba jiya. Na tafi gona.
Wasu ya je
gona. Na dawo na gaji. Da na dawo na gaji. Na ce to kana ji, kan na zo ina huɗuba ina gyangyaɗi, in je in faɗo. Na dawo na gaji. Sai na ce to Malam Zaki ne sallan Juma'a jiya, ba ni na yi ba, ni ma jiya mamu ne. Ni ma jiya na bi ne.
Tare muka yi, tare muka yi sallah, ina sahu na uku jiya, doctor, a masallacin ka.
To ya Allahu akbar. Kana gari ko ka koma?
Yanzu haka kuma ina Lagos. Na koma Lagos, ina Lagos yanzu haka, doctor.
To baka tsaya muka gaisa ba, ba ka tambaya ba. Ai ni na yi karatu da daddare ma ajiyan ka.
Mun zo aiki ne namu na sojoji. Mun zo school of
Okay, na gane. Okay, na ji, na ji.
So official journey ne, na ɗauki dama na ce to bari in je gaida malam.
Eh, ka faɗi.
Eh, ba shakka jiya hanyar Gombe ma har nake tambaya, muna gona. Ka san gona ta bakin hanya, na ga sojoji suna ta wuce abu da motoci, nace ko ana wani abu ne a Bauchi. Wallahi na gani nake tambaya. Okay, okay, na gani, na gane.
Na faɗa ma wannan alaramma naka mai ja maka aya, na je mun gaisa da shi. Bayan an gama sallar Juma'a na gaya mishi cewa da Allah ga sako ya gaya maka. Ni soja ne daga Lagos, na zo in gaida kai.
To ko ya manta ne, ko ya manta, ko ya manta ne, amma mun yi karatu da shi jiya bayan abun nan, ya manta. Ka koma gida lafiya?
Ya manta ne, ya manta ne. Lafiya
ƙalau. A mota kuka tafi ko ta jirgin sama ne? A mota ko ta jirgin sama?
A mota muke yanzu haka ma a cikin
Amma har kuka isa Lagos din?
10 mu karasa bariki.
Na'am.
Okay, okay, okay.
Muna mota.
To, congratulations.
Minti 10 mu karasa bariki.
Na'am.
To Allah ya kai ku, Allah ya sauke ku lafiya, Allah ya sauke ku lafiya.
Program.
Masha Allah.
Amin, amin.
To kaji Mr. Fuadu, yana hanya ma dole ya zo da kaji ko. Amin, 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 amin. Mun gode, Allah ya saka.
Doctor, kana Kana kamala karatu.
Allah ya saka.
Masha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Duhu sosai gaskiya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Mun gode, mun gode.
Dakta mai kowa, ga sojoji, ga 'yan sanda, ga wato yan kowa.
Allah sarki. Mr. Fuadu, Mr. Fuadu.
Na'am, dakta.
Ka san wani abu?
Na'am.
Yanzu 'yan sandan Bauchi na in naje headquarters su, zaka ji suna ihu, ga malam, ga malam, ga malam, ga malam. Amma ka san kuma harin da suka kawo mini? Da na ga wani ɗan sanda ya na dariya, na ce saboda kaza bai hana yankanta ko? In na zo wurin kuna ihu malam malam, amma ko kawo hari gidana. Sai wani ya ce wallahi malam ba da son mu ba ne, wallahi tallahi mun zo ba da son mu ba ne. Ya ce ka san mu aikin na post abin ne mene wai obey ne before complain. Obey before complain, kawai ka bi ne. Ya ce wallahi malam mun zo mu baya su, wallahi wallahi ya ce.
Gaskiya ne.
Ya ce malam ka mana uzuri, wallahi mun zo gidanka ba da son mu ba ne. Aiki ne kawai aka samu. Saboda haka ina da ɗalibai da yawa cikin 'yan sanda da yawa.
Dakta, ai ni zan ba da ma labari.
Cikin sojoji haka.
Ni abin da nike gan ta kasa ma ni zan ba da labarin. Kowa, dakta mai kowa kenan. Ka ga kowane ba wani profession. Hey, da wurin wato wanda suke surgery, wurin nurses, wurin sojojin, wurin 'yan sandan, wurin wato 'yan jiragen saman.
To alhamdulillah, to alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, alhamdulillah, to alhamdulillah.
Ga wani kira na, assalamu alaikum.
Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mustapha.
Na'am, dan waya, sunanka?
Ina maka fata alkhairi. Shamsuddin da Kaduna, Najeriya.
Amana Shamsuddin. Masha Allah.
Kana jiya zai da ya tambayi wai lafiya kuwa da bai ga ina huɗu ba. Kana Shamsu yana bi na.
Ah, sosai sosai sosai.
Voice abin voice message turo. Yace malam lafiya ban kai huɗu ba, mace lafiya kalau, gajiya ne kawai. Wallahi gajiya ne. Gajiya ne.
Wallahi. Na yanki huɗu ban ne kawai na ga malam Sagir na yi, ban ji farko ba.
Eh, wallahi ai.
To amma doctor, abin da ka yi nan, yadda kake yi in ka gaji ka bari wani a cikin almajiranka su yi nan gaskiya wasu mutane ko 1 billion zaka ba shi bai yarda fa. Wallahi bai yarda.
Kana ji? Akwai limamin da an ba shi kujeran hajji ma wai saboda bai so ya bar na'ibin sai ya ce shi ba zai tafi ba, kana masa juyin mulki, kana masa
Ba su yarda abin nan sai dai wanda ya yarda da Allah ke yi.
Na sani ne, wallahi na sani ne, ai gaskiya ka faɗa, ni kan na gaya maka ya ki tafi aikin hajji, in aka bai zai ce shi ba zai je ba, kan na'ibin so ya masa ku.
Allah akbar. Amma mutum ka yarda da iyaka na abudu wa iyaka na shikenan.
To amma Mr. Fuadu, ko ba daɗe ko ba jiwa ba za a mutu, ko ka ki kaso za ka bar wannan gurin wani ya zo kuma, ko ka ki kaso.
Wannan mutanen she lokacin ya kai, ba yanzu ba tukun. Kai, wai bar wani zai ba da sallah ya yi hutu ba. Wai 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 bai
Shi ma ya zo bayan sa, shi ma ya zo bayan sa, shi ma ya zama mamu.
Ya zo shi mai je sa da bai yarda, bai yarda, na gan kaman kai. Allah ya saka da alkhairi. It's a beautiful example. Go ahead, Malam Shamsuddin.
Eh, Shamsu muna jin ka.
Mai mahimmanci sosai da sosai. Dama gaskiya mafi akasari malamai sun haɗa cikin wannan. Sai ka ji malami fa mai ƙaryan suna, sai ka ji na ai haka ma aka yi duniyan dan manzo. Kuma bai kawo
Ko kuma kuna magana da shi, Shamsu, ko kuna magana da shi ce sai ce maka ba ni don wanda aka yi duniya domin sa. Ba ni don wanda aka yi duniya domin sa. Ba bai da ce ka bashi don Allah ba, ba ni don wanda aka yi duniya domin sa. Ka san wa yake nufi? Don manzon Allah.
Ina ji, na sha ji.
Me ko ce a ba ni don Allah, ya ce a ba ni don wanda aka yi duniya domin sa. Haka zai faɗa.
To akar muka lawo, wallahi ni abu ma ya faru. Muna ne ina ma sauraron karatun ka ne.
Kaga Shamsu, idan ka ce ba ni don wanda aka yi duniya domin sa, akwai maganganu guda biyu manya manya. Na farko, ka roƙa ba don Allah ba, ka roƙa ba da sunan Allah ba, kaga wannan shirka ne. Sannan kuma ga ƙarya da kace an wanda aka yi duniya da lahira domin sa, kaga wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Kaga magana biyu ne, ga shirka ga ƙarya. Maimakon ka ce ba ni don Allah, ka ce ba ni don wadda aka yi duniya domin sa, ka kenan a baka ba don Allah ba, a baka don wani kenan. Ko ba gane ba ne? Kaga hatsarin da ke ciki. Kuma na biyu ga ƙarya da kai kace wanda aka yi duniya da lahira domin sa. Shi manzo Allah bai ce an yi lahira da lahira domin sa ba, Allah bai faɗa ba.
Ka gani, malamai suna jin wannan ba sa gyara, ba sa gyara. Shi kuma wanda bai da karatu bai sani ba, bai sani ba, bai sani ba.
Allah saka.
Saboda haka malamai su ji tsoron Allah, su riƙa karantar da mutane abin da yake daidai. Zagi kan an san za a sha zagi, ai annabawa ma an zage su, wasu an buge su, wasu ma an kashe su, wasu an kore su a gari. Irin wahalan da Annabi Nuhu ya sha ai kowa ya sani, wahalan da Annabi Musa ya sha an sani, annabawa da yawa sun sha wahala. To haka abin yake. To amma shi malami wai bai so a zage shi, don haka nan sai ɓoye gaskiya, ba ruwansa, ya tafi da mutane yadda suke so. To kaga akwai matsala.
Wasu dakta sun mai da wato Ubangiji kaman shine na uku, domin an taba samun wani matsala da matsalan ya faru, sai guda ya rantsuwa ya ce ya rantsu da girman Allah, shi aka kunna mishi mari. Sai wancan na biyun shi kuma ya ce wai gajiyo, wai ya rantse da girman wato darajar manzan Allah. Shi aka ce to ku aje shi gefe, shi bai sha mari ba.
Eh, shi bai sha mari ba.
Wancan kuma
saboda ya rantse da girman darajar manzon Allah. Eh, na gane.
Shi aka aje shi gefe, shi wancan kuma ya ce ya rantse da wato kabarin baban shi. Guda zai buga shi, shaka ce a'a, a tambaya wane ne baban shi, kila babban wani shehu ne, ba sani ba, a gane su. Ka gane? To she je kira suna wani tsohon unguwansu, shi aka kunna mishi mari, a ce baban shi ba baban shehu ba ne, aka mare shi.
Ba baban shehu ba ne.
Baban shehu ba ne, zai yara da kabari baban shi, aka mare shi. To wancan nan ba su mishi komai wa, domin ya ce ya rantse da girman manzon Allah.
Girman darajar manzon Allah.
Manzon Allah. To gashi wanda ya ce ya rantse da Allah an buga shi, bi ma'ana yanzu ga wanda kai wannan abin ga tsakanin manzon Allah da Allah, ina kaje Allah na da kaje manzon Allah?
Mr. Fuadu.
Na'am.
Ka gato, addition to that. A cikinmu yanzu wallahi akwai wadda in kace masa ba ni don Allah ba zai baka, amma kace ba ni don darajar manzo Allah, wallahi zai baka.
Wannan gaskiya ne.
Na biyu, a cikin mu nan muna je, kana ji ko, irin masu baran nan da ya zo ya ce a bani, a bani domin Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi, idan ka ɗauka ka bashi, ka gane, sai ya ce to Allah ka kai gaban Muhammadu, Allah kai gaban manzon Allah. Kaga ya ce a bashi don manzon Allah, an bashi, kuma ya ce wai Allah ya ɗauka kai gaban manzon Allah. Allah ne ba zai ɗauka ya kai. Kenan yanzu waye dan aika? Kaga ya mai da Allah fa dan aika. To Allah ya kai gaban manzon Allah, kenan Allah manzon Allah nake da shi ne zai sakamako fa. An bashi da sunan manzon Allah, kuma aka ce wai Allah kai gaban manzon Allah. Haka wasu ke faɗa fa. Wallahi laifin malamai ne duka, sun ce gaya mutu, sun koya mutane addini da tauhidi. Ya ce a bashi don manzon Allah, an bashi, kuma da aka bayar sai ya ce Allah ya kai gaban manzon Allah. Maimakon ya ce Allah ya saka, a sai ya ce Allah ya kai gaban manzon Allah. Kenan kaga Allah ne zai ɗauka ya zama ɗan aika ya kai gaban manzon Allah. Wato kenan manzon Allah shi ne sakamako ko shi ne sakayya. Kaga wannan ai kaga haba haba, Allah ne muke da shi, Allah ne muke da shi.
Akwai aiki fa o, doctor, akwai aiki.
Akwai aiki, akwai aiki ba, akwai aiki wajen tauhidi na ba Mr. Bado. Addini na ba shine tauhidi.
Shine.
Kaga idan muna zargan Kirista cewa komai suna da sunan Annabi Isa ba, ba muna zargin su ba? Suna cewa "In the name of Jesus", ko ba ka suke faɗa ba? Muna zargin su, muna ce arna, muna ce kaza. To mu ma da muke da sunan manzo Allah fa, what is the difference?
Da ka ce
Ka gane case ɗin inda yake. In muna ce musu arna ko muna ce kafirai saboda suna yin komai da sunan Annabi Isa ba da sunan Allah ba, to idan ko mu zo muna da sunan manzo Allah, mu kuma fa ba da sunan Allah ba, me bambancin mu? What is the difference?
Double standard kenan.
Haba, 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 haba. Ya kamata musulmai gaskiya su koma ga addini. Yawwa, gaskiya akwai kuskure. Allah, akwai kuskure, akwai kurakurai da yawa. Muna jin ka, Shamsu.
Ka ce wai mutum ya ce ai ba a rantsuwa da darajar manzon Allah, sai ka ji jahilai sun ce, ah, to kenan ku ba ku manzon Allah ma bai da daraja, sai su haɗa malamai da jahilai.
Haka da su faɗa. Wato kenan manzo Allah bai da daraja ko bai da, sai ka ce masa a ka Shamsu, ka samu da ka ce masa, ka ce a manzo Allah yana da daraja, ya fi kowa ma daraja, amma ba a ce ka rantse da sunansa ba. Manzo Allah shi da kansa ya ce man kana halifan fali halif billah, duk wanda zai rantse ya rantse da Allah. Wa man ahalafa bi ghairillahi, duk wanda ya rantsuwa ba da Allah ba, faqad asharaka, wannan ya shirka. Manzo Allah ya faɗa. Ai manzo Allah ya faɗa.
Hakan nan manzo Allah babu mai kokonto yana da daraja, yana da kima, yafi kowa daraja ma, amma ba a ci a rantse da shi ba. Shikenan, ka bashi amsa, ka bashi amsa. Yawwa. A yanzu misali ka ce masa to karatun tahiya bai da kyau ne? Tahiya a sallah, in an yi zaman tahiya na ɗaya ko na biyu, ce maka eh yana da kyau, eh ya ka ce masa to daidai ne mutum ya zo sallah azhar ko la'asar ko magariba, in ya ce Allahu akbar yana tsaye karanta tahiya? Me ake karanta a wurin? Fatiha, sura. To shi ya zo ya karanta tahiya, sai ka ce masa to tahiya ba ta da kyau ne? Kaga ya yarda tahiya tana da kyau, amma ya yi ta ba a wurin da aka ce a yi ba. Ko kuma da ya gama sallarsa ya zo zaman ƙarshe, maimakon ya karanta tahiya ya karanta Fatiha. A ta Fatiha ba ta da kyau ne? Fatiha tana da kyau, amma ka yi ta ba wurin da aka ce ka yi ba. Ko gane ba ne? Dole sai ana musu bayanin haka. Amma ba ya ce ba wai ba mu daraja, manzo Allah yana da daraja, yana da kima, amma ba ci ai rantsuwa da sunansa ba. Da Allah aka ce ayi, shikenan. Da Allah aka ce ayi.
Malam da alheri. Kaga abin da ya faru Wato na Usman Buda.
Amin. Na Usman Buda.
Exact kenan.
Daga Zamfara kenan ko?
Almajiri.
A'a.
Ba a cewa dan
Sokoto da aka kashe na kai ko akan iyaka na gudu ba ka labari na Mr. Fuadu Usman Buda?
Na tuna.
Wanda ƴan iska suka kashe shi da jifa. Da jifa ba suka kashe shi ba. Wai ya zagi manzon Allah. Ba bincike, ba komai, ba kaiwa kotu, ba kaiwa kotu, ba ruwan shari'a, ƴan shari'a ƴan iska kawai suka jefe suka kashe shi da rana a gaban jami'an tsaro. Ba wannan sai lahira. Sai lahira. Ni lokacin ma ina kurkuku, lokacin ina kurkuku labari aka bani, nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah saka masa.
Amin, amin, amin ya Allah. Amin ya Allah. Mun gode maka Malam Shamsuddin. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
A daga murya, in ba ka an buge ka kan line, daga murya ka yi magana.
Ha, ba za a buge shi ba wannan insha Allah. Salamu alaikum.
Ada domin girman wa, girman Allah ko da darajan wani, kai magana da kyau.
Assalamu alaikum. Kana magana da Usman Jibrin Abba.
A na ji ka, na ce Na ji ka sara, na ce in ka ce domin girman da girman Allah ba za a buge ba, ka yi daidai.
Maiduguri, Borno State.
Amma dai ka ce wo domin kabarin wani ko na ba ka ran buge ka yanzu nan.
A'a, dan Allah kar a buge ni.
A to shikenan, ba buge. Bismillah.
Shikenan,
Muna jin ka.
Ina gaida Shehu Mujaddidi.
Yana jin ka, yana godiya.
Ina masa Ina masa fatan alheri.
Yana jin ka.
Allah Allah ya kare shi.
Amin, amin,
Amin ya Allah.
Amin, amin.
Wato nan doctor, wannan maganar da ka ɗauko ba. Wallahi wannan abin ya yi mugun naso a zukatan mutanenmu. Wai an yi duniya dan manzo, har lahira an yi dan shi. In baka manta ba, a baya ko wani mawaki wanda ya waƙa duniya domin kai, lahira domin kai. To wallahi mutane sun dasu sosai.
Akwai mawaki To ai abin yayi na so ne. Wallahi laifin malamai ne suka shiru, laifin malamai ne. Har mawakan mu da aka ji mawakan suna faɗa. Eh, wanda aka yi duniya domin sa, wanda aka yi lahira domin sa. Duk ga mawaka ma suna faɗa. Wallahi laifin malamai ne.
In muka musu magana sai su ce ai mu ahlus sunna ne, ba mu son annabi. Na ce lalle ba ku san wanda suke son annabi ba, ku ne ba ku son annabi, saboda abin da kuke tsora shi akan inda yana raye, inda yana
Ba zai yadda ba, wallahi ba zai yadda ba. Ba zai yadda ba.
Kuma zai ce ba shi ba ku. Eh, kaga ɗaya.
Yanzu kana ji ko? Kana ji? Ga wani hadisi bari karanta maka shi. Ka san sababin hadisin? Manzo Allah ce la tataruni kama ataratin nasara Isa ibn Maryam, inna ma ana abdun faqulu abdullahi wa rasulu. Kaga wannan hadisi ne ingantacce. Eh, duk fa hadisi sun kawo shi. Ka san sababin sa? Ya zo wucewa ne fa sai wata kuyanga tana cewa ya shugabanmu, ya ɗan shugabanmu, ya wadda ya fi mu, ya wadda ya san abin da za a yi gobe. Sai manzo Allah ya dawo ce mata ke ki daina wannan magana, kada ku fifita ni akan matsayin da Allah ya banni, kamar yadda Kirista suka fifita Annabi Isa suka kai shi matsayin da Allah bai kai shi ba. Inna ma ana abdun, manzo Allah ce ni bawa ne. Don haka nan faqulu, ku ce Abdullahi wa rasuli, ku ce bawan Allah, manzo Allah, ku tsaya a nan. Amma maganan ya san abin da za a yi gobe, ku bar wannan magana. Manzo Allah ya hana. Ka gani ko?
Sosai.
Sai sa da manzo Allah yanzu zai dawo, wallahi waɗannan mutane sai manzo Allah ya yake su, dan manzo Allah bai shiru kan barna.
Wallahi wallahi sai ya yaƙe su, dan sai ya nuna ya barranta da su 100%.
Sai ya barranta da su, sai ya barranta.
Sosai.
Dan uwa, Allah saka maka, wallahi sai manzo Allah ya barranta da su.
Sosai, su kuma malamin namu sai ka rasa tsoron waye ne suke ji, har na sunnan fa, ba wai su wa'ancan ba, dama wa'anda dama su
Dama na sunna suna tsoron zagin waɗannan gama garin mutane. Kasu su suna neman yardan mutane ne fa. Sun yarda su fusata Allah in dai mutane da su yarda da su. Wala ba ne haka da fahimci malaman mai yawancin su haka suke. Sun yarda Allah ya fushi da su, amma mutane su yarda da su. Sai yasa in ba haka ba, ya za ka yi ka ji ana saba ma Allah, ka san kuma ana saba masa, kai shiru. Kai shiru.
Kuma kana ahlus sunna ka guji wai faɗa mutane gaskiya don kar su saba ma, to kaga ai babu sunnan ma kai da wa'ancan mutane
su ma dama ba haka babu, babu, babu. Su ma haka ne.
Ka gani, Bai kamata ba, su ma abin da suka je suka zanna a kai kenan.
haka ne, haka ne.
Wallahi Muna maka godiya, Ubangiji Allah ya ji Allah ya ji Tsohuwa kuma da ta rage, Ubangiji Allah ya karɓe ta cikin aminci.
shine gaskiya ne. To Allah ya saka. Amin, amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah. Amin.
Ya gafarta mata. Ubangiji Allah sa ta gama da duniya lafiya. Allah
Wallahi je kana ji ko akwai wani kakana da ya kama ziyara, sunansa Alhaji Bakoji Mishkili daga Gwaran.
Na'am.
Ka san abin da ya faɗa? Ya ce, "Malam, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, sanadiyan ka mu ma gashi ana ta mana addu'a."
Allah akbar.
Ya ce, "Wallahi malam, sanadiyan ka mu ma ƴan uwanka ana ta mana addu'a."
Duk zuriyan ka wallahi malam ba za mu fasa musu addu'a ba. Wallahi duk zuriyan.
Allah ya ma albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka.
Wai usulubi kaza kaza, yanzu dan Allah ka ji maganan da sojan nan yayi na wancan satin, wancan Litinin din. Eh, baya fahimta yayi wannan.
Ya ma kira yau, yau ma ya kira.
To, ya ɗazu na ma kira, ya kira na kira.
To, dan Allah ba a mu kan
wai ai usulu to da ba fahimta da mutane suka gane wai ai ba hikima, ana tsananta mutane, ba hikima, ana koran mutane, wannan usulubi bai yi ba, haka suke faɗa. Eh, usulubi bai yi ba.
Dakta, kana ji? Kana ji?
Ina jin ka.
Na'am.
Wurin in ka je jinya daga hospital, ba kowa ke bashi magani a ce isha da safe, wani na nan ana daure ka cikin ɗaki na baka magani. Kowa da yanda ake bashi.
Sai da ƙarfi.
Kowa yanda ake bashi. Wani na nan sha an sa ka bacci sha a baka. Wani na nan kuma za a baka voluntarily ka gida ka tashi ka ba kanka.
Kaga kowa da irinsa.
Kowa da yanda ya kamata biya baka. Shi da maganan nan.
Sosai.
Ceta
Sosai. Yanzu kwanan nan akwai wani wanda muka tattauna a kanka. Da azumi yana ta challenge yana kasa, daga baya da muka zanna na sa masa abu sai ce eh ya gamsu kowane mutum da yanda Allah ya yi shi. Na ce ai na faɗa maka ka ka amince da maganar da na faɗa maka. Na ce ba wai Kaga doctor, na ce in kaga doctor ya hasila, na ce wallahi ka zanna ka duba, an taba Allah ne, an taba tauhidi.
kowa da yadda Allah ya yi shi.
Na ce doctor haka kawai a janibinsa dan ka taba shi, na ce doctor baya fusata, amma in ka taba Allah ka taba manzo, na ce yanda ka san ka cinna ma fetur wuta, na ce ka gani ban taba zama da shi ba, amma na bi shi, ina bin doctor sama da shekara 20 da wani abu.
Kaga ka san wani abu, ka san wani abu, in ka ga wani ya je yana tankawa wa domin wani ya yi wani maganan banza game da doctor, to doctor kuma fa domin wato wannan yada tauhidi nan mai shin kuma ke tankawa fa shi ke sa wani kaga ya fito ya zace ba zai yarda da son yau inda doctor yana yada wani a lemu ko wani abu ne ya gwada yanda da ba wanda zai damu, amma kaka wasu na nan da sun ji sunan shi, in kan muna na mishi sai ransu ya bata, domin me hidiman abin da yake yin nan addinin musulunci nan shine.
Su mutanen kana ji kwata-kwata Allah ma ba su san Allah ba, a tunanin su ma ba su san Allah ba.
A sun sani amma ba su san shi da kyau ba.
A sani mai kyau shine ai sani ka san mutum da ilimi ai.
Su da saka da
akwai littafi na ma'ana la ilaha illallah.
Na'am.
Ai misalin ka furta la ilaha illallah ai akwai ma'anarta.
Na'am.
In baka san wannan ma'anar ba ai baka san la ilaha illallah ba. Yawanci haka mutane suke rayuwa.
Sun san kaliman ba su san ma'ana abin ba, gaskiya ne.
Yawwa, to kaga Musafa.
Na'am.
Da Allah ina so ka sani a group naka na WhatsApp ɗin nan da Allah.
Ba komai, ba komai, in an gama insha Allah. Amma ka san wuri akwai wuta fa, kaya wuta.
Akwai wuta, akwai, an ce mu akwai wuta, an ce akwai wuta, akwai wuta.
Ni ma da makamashi na.
To shikenan ne kaya wuta.
Shikenan shi ma dai zo da makamansa. Shi ma dai zo da makamansa.
Ana wa salam.
Ya a saka shi, a saka shi, a saka shi.
Za mu saka ka. Insha Allah mun gode maka. Doctor, wato akwai wasu mutane na nan yanda Ubangiji ya sa kaunanka cikin zukatansu.
Allah sarki.
Wallahi abin yana da ban mamaki.
Allah sarki.
Yana da ban mamaki. To kagan
To ai Allah ne yake saka wannan, Allah ne yake sakawa.
Domin me? Yau ka duba, domin me abin da suka san ka kana ji tsayawa ma addinin Musulunci, ka yada tauhidi, komin dacin ka faɗi, wallahi shine kawai. Kaga wani na American ga in je mini batun Dr. Idris ya kare cin tambaye shi kaman when is the last time ka gamu da shi, shi ya ce wallahi bai taba sani shi ba ido da ido. Amma yadda zai yi maganan ya baka mamaki. Su yi magana, su magana ce na ce kakan ko yau shaida kenan, shaida kenan shi ke ga.
Allah sarki.
Yasa in mutum kana yada tauhidi, kana cewa a bari mada wasu Allah, a kama Ubangiji Allah zawajal shi kadai, to Ubangiji yana kawo irin wanga mutane ga su fahimce kuma su tsaya. Ka gane ko? Su fahimce su tsaya. Shi ne maganan nan. Shi yasa ni dai gaskiya duk wanda ya zo ce wai kaza kaza, ce kawo naka mu auna da na daktan nan.
Kawo mu auna, gaskiya ne.
Da ka auna. Amma ka zo kawai wada bakinka za ka zo ka challenge Dr. Idris, wallahi ka gudu da kuma ba kafanka ba, ka gudu da keyanka, kana haka, kana ta haka, kana ta haka. Mutu ya riƙa Alkurani, ya riƙa magana manzon Allah, karatarwa manzon Allah da Alkurani, ina za ka bi? Kawo naka. Kuma ka zo da aya da hadisi shi auna. Amma da ka zo gaya gaya Kibla FM, kaya ya sauke ka. Ga wani kiran nan, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na dan waya, sunanka, daga na ke kira?
Mustapha, barka da wannan lokaci. Mai magana Muhammadu Basiru Hussaini Taka Lafiya Soba, Kaduna a Najeriya.
Masha Allah. To welcome to Kibla FM. Dr. Tauhidi yana jinka, bismillah.
Lallai ina ma bakonka barka da shigowa. Duk da a halin yanzu na zo na tadda kuna shiri ne, mutane suna kira, ba zan iya cewa na saurari shirin ba, balantane in san akan abin da dakta ya tattauna.
Ka kira gaya?
A'a, ban kira gaya ba.
A kada kanka ce baka sa abin da aka tattauna.
Eh, ai Ban saurari karatu ba, abin da ya tattauna ba zan iya cewa ga shirin da yake tattauna a kai ba, tunda na zo na tarar da mutane suna kira ne, nima na bulayin kira.
Na'am. To a dakta ya yi magana ne episode 13 na wannan shiri Kun Faya Kun. So an shin an yi wasu na tambaya, al'umma suna yawan cewa wa an yi duniya ne saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine wato topic. Dakta ya ce manzan Allah ba annabi ne, kuma yana nan a the lead na annabawa, amma iya zo wurin shin saboda shi Allah ya yi duniya, ya ce a'a, Ubangiji yana da plans shi, dalilai abin da ya sa yi duniya shine a zo a bautata mishi, kuma an soma bautan Allah daga farko har kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawan. Shi yasa ya ce wannan maganan nan ba hujja Alkur'ani, ba hujja kuma a cikin karatarwar manzan Allah da maganan hadisai masu kyau, ba hujja. Kai kuma kana cewa kamar akwai hujja, ko kawo naka, kawo.
Na'am.
Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Akwai wani hadisi da ya yaɗu a tsakanin mutane, tsakanin malamai. Wannan hadisi na ƙarya ne, ya kamata in karanta shi a ji. Wannan hadisi ya yaɗu sosai sosai. Wasu malaman suka ce bai da asali, suka ce ma na ƙarya ne. Barka ji wannan hadisi. Yawanci wannan hayaniya da ruɗu a kansu ake gina su dukka, da yin tawassuli da zatin manzon Allah, ko da nuna cewa a'a da an halicci duniya, dukka dai wasu abubuwa kan wani hadisi aka dora shi. Barka ji shi. Shine hadisin da yake cewa, ka gane? Laula Muhammadun ma khalaqtuka. Allah ya ce ba dan Annabi Muhammadu ba da ban halicce ka ba. Wa kenan? Annabi Adam. Allah ne yake cewa Annabi Adam, ba dan Annabi Muhammad ba da ban halicce ka ba. Kaji? Kaji wannan din?
Da kyau, da kyau.
Yawwa. Yace a lamma tarafa Adam al-khati'ata, lokacin da Adam yayi kuskure, ka san kuskuren da yayi na cin itaciya da aka ce kar ya ci. Wala taqrabu hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin, lokacin da aka gaya masa da shi da matarsa.
An yarda su ci kowane itace cikin aljanna, amma ga itaciya guda ɗaya aka yi exception, aka isa aka ce kar su ci. Sai suka zo suka ci da ruɗin shedan. Ba shine ba lamma tarafa Adam al-khati'ata, lokacin da Adam ya wannan kuskure din. Kala, sai ya ce, ya Rabbi, ya kai Ubangiji na, as'aluka bi haqqi Muhammadin, ina roƙonka da haƙƙin Annabi Muhammadu, in ji wa kenan? Annabi Adam. Illa gafarta li, don ka gafarta mini. Ina roƙonka da haƙƙin Annabi Muhammadu ka gafarta min wannan kuskure da ne, wannan laifi da na cin itaciya. Faqala Allah, sai Allah ya ce masa, ya Adam, ya kai Adam, kaifa arabta Muhammadan, ya kai ƙasar Annabi Muhammadu, walam akhluqu ba'd, har yanzu ban halicce shi ba, ya kai kasan shi? Allah ne yake tambayan wa kenan? Annabi Adam. Ba ya ce a masa gafara dan haƙƙin Annabi Muhammadu ba? Sai Allah ya tambayi Annabi Adam ya ce masa, ya kai kasa Annabi Muhammadu wanda har yanzu ban halicce shi ba? Faƙala, sai Adam ya ce masa, ya Rabbi, ya kai Ubangiji, ta hanyar da na san shi, li'annaka lamma khalaqtani, ya Allah, domin lokacin da ka halicce ni, biya duka da hannunka, wa nafakta fiya ruhaka, ka busa mini rai, rafa'atu ra'asi, sai na daga kaina, in ji Adam, in ji Annabi Adam. Da na daga kaina, fara'aitu ala qawa'imil arshi, sai na gani a jikin ginshiki na ino al'arshinka, na gani makatuban an rubuta la ilaha illallahu Muhammadan Rasulullah ko Muhammadun Rasulullah, cewa ba abun bauta da gaskiya sai kai, kuma Annabi Muhammadu manzonka ne. Yace fa'alimtu, sai na gane, in ji Annabi Adam, annaka lam tadib ila ismika illa ahabbal khalqi ilaika. Sai na fahimta, na gane cewa ba yadda za ka yi, ya Allah, kai ka nasabta wani suna zuwa gare ka face wannan sunan shine mafi soyuwa cikin halitta gare ka. Wato da Allah ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kaga kenan Allah ya nasabta sunan wa kenan? Manzon Allah zuwa gare shi. Faqala Allah, sai Allah ya ce masa, sadakta ya Adam, kai gaskiya, innahu la ahabbal khalqi ilayya, Annabi Muhammad shine mafi soyuwa cikin halitta gare ni. Yace wa izkar sa'altani bi haqqihi, lokacin da ka tambaye da haƙƙin Annabi Muhammadu, faqad gafartu laka, to na gafarta maka kuskuren da kai. Yace Allah ya ce kai, walaula Muhammadun, ba don Annabi Muhammadu ba, ma khalaqtuka, da ban halicce ka ba. Allah ya ga Annabi Adam. Qala al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi da ya zo wajen wannan hadisi ya ce tafarrada bihi Abdurrahman bin Zaid bin Aslam. Wannan hadisi wanda ya ruwaito shi mutum ɗaya ne wanda ake ce masa Zaid bin Aslam. Yace wa huwa da iful hal, ya ce kuma shi ga shi mai rauni ne. Kaji abin da ya faɗa? Ibn Taymiya ya ce hadal hadisu mawdu'un, ya ce wannan hadisi ma na ƙarya ne, wannan hadisi na ƙarya ne, kwata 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 manzo Allah bai faɗe shi ba. Yace inna ma khalaqa Allahu al-jinna wal insa, Allah ya halicci mutum da aljanne li ubada wahadahu, don a bauta ma Allah shi kadai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Kuma ya ce manzo Allah kuma min jumlatil insi, manzo Allah ma shi ma yana cikin mutane ne, allazi khuliqa li ibadati, wanda aka halicci manzon Allah don menene? Don shi ma ya bauta masa. Kaji abin da ya faɗa? Haka wannan hadisi bai inganta ba. Ibn Taymiyyah ma ya ce na ƙarya ne. To wallahi wannan hadisi ya yaɗu cikin mutane, aka ji da yawa da malamai suna kawo shi a tsakanin al'umma, alhali hadisin na ƙarya ne, bai inganta ba. Imam al-Baihaqi ma yake cewa wanda ya ruwaito shi mutum ne da ifi mai rauni. Saboda haka nan bai kamata wani hadisi malamai su kawo shi a matsayin hujjan cewa ko an halicci duniya da lahira don manzon Allah, ai Annabi Muhammad, Annabi Adam ma ba halicce shi ba sai don manzon Allah. Wannan ba haka ba ne. An halicci Annabi Adam ne don ya bauta ma Allah, kuma ya bauta ma Allah. Yawwa, ya bauta ma Allah. Wannan shine gaskiyar magana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya suna dan wa, daga nake kira?
Sunana Mustapha Gumi, ina kira daga garin Abuja, Najeriya.
Bismillah, Dr. Tauhidi.
Mustapha Gumi, muna jin ka.
Ina wa babban malami na Sheikh Idris Abdulaziz Mujaddidi barka da zuwa cikin wannan fagen.
Ina jin ka Mustapha Gumi, ina jin ka Mustapha Gumi. Garin malamin mu, garin malamin mu.
Wallahi wallahi malam, na ji daɗin da na same ka yau.
To alhamdulillah Mustapha.
In samu ka malam, na yi ta ƙoƙari in same ka, da yake ni soja ne gaskiya, ni mejo ne a aikin soja.
To ni kuma na ji daɗi da ka fito garin malamin mu Gumi. Na ji daɗi da ka fito garin malamin mu Gumi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne malam. Gaskiya ne malam.
Yanzu Yau duk Najeriya in kace Gumi kowa ya san Gumi. Ka gane, yau in kace Gumi kowa ya san Gumi.
Gaskiya ne malam. Malam, ga kanan kuma ga mu kuma da Mujaddidi ya fito daga Bauchi. Mujaddadi bakin cikin yan bid'a.
Allah Mejo, Mejo, Allah ya kiyaye ka Mejo.
bakin cikin Ciwon cikin yan maja.
Mejo, Mejo, Allah kai ka general, Allah zaka, Allah kai ka general ko field marshal ma, Allah kai ka general, Allah ya baka nisan kwana, ka zama general, ka zama general, Allah ya sa. Na gode, na gode, Allah ya biya Malam Mustafa.
Na gode ma sosai.
Welcome,
Mustafa, na gode ma sosai. Wallahi, thank you so much. Kai, na ji daɗi sosai malam. Malam, insha Allah zan zo Bauchi. Malam kuma ina abu guda malam, don Allah a taimaka min da lambar malam, don Allah Fuad.
Allah ya kawo ka, Allah ya kawo
To ai
Mr. Fuadu zai baka haka tashi, Mr. Fuadu ka bashi.
To shikenan, doctor ya ba da izini shi sa ta kasa insha Allah.
Na gode ƙwarai malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode,
Na gode ƙwarai malam, na gode ƙwarai malam, na gode ƙwarai
To Mejo, Mejo, a tashi lafiya Mejo, a tashi lafiya.
Eh, Allah akbar. Wato wasu mutane na nan in suna gan irin mutane daban-daban da Allah ya sa kaunan dakta cikin zukatansu, sai ransu ya bata, sai su ji zafi.
Mr. Fuadu.
Unbelievable.
Mr. Fuadu.
Na'am, doctor. Na'am.
Ka san Mejo a mukamin soja fa ya kai ya shiga senior fa.
Sosai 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 sosai.
A lokacin Janar Babangida akwai mejo da aka ba su gwamnoni, ko baka saka bane?
Manyan
A zamanin Babangida manya ne shi mana, nace baka akwai mejo da aka ba su gwamnoni. In dai mutum ya je mejo ya shiga senior.
Amma ka gani, wato yana karɓan karatu, na karɓan gaskiya.
Eh, haka ne.
Karban karatu na karɓan gaskiya.
Eh, haka ake so, ai haka ake so.
Allah akbar.
Haka ake so.
Allah akbar. Allah.
Amin saboda ɗauko yanzu mutum biyu za a kira kawai bai mu tashi mu saboda mutum biyu.
Salamu alaikum. Ya suna daga nake kira?
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah, Mr. Fahad ko Professor Fahad.
Allah kiyaye ka Malam Abbas daga Germany. To welcome to Qibla FM. Daktan tauhidi na duk duniya. Allah da yana jinka on Qibla FM.
Allah ya sa, Allah ya sa
duniya ne wannan mujaddadi ne da muka samu.
Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya sa.
Amin ya
Mu da mun ji malam kawai hankalin mu a kwance yake.
Gaskiya ne.
Duk bakin cikin da muke ciki sai ka ji malam ya warware muna cikin bayanai kawai ka mutum ya samu nutsuwa.
Akwai wata hajiya daga Saudi Arabia, ita da iyalinta sun yi mini wannan magana daidai, ta ce wai duba in kana cikin wani rashin jin daɗi da doctor ya zo ya soma karatu, in tana ji da iyalinta wai sai su manta da irin wannan wangan, sai su samu kwanciyar hankali, su samu karatu, su samu Ita kuma ta faɗi da
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. Sauraron malam yana sawa mutum nutsuwa saboda irin bayanai da yake, kuma a yadda muka fahimci malam, kuma muna fata, kuma muna ko kuma na ce muna fata ne Ubangiji Allah ya sa haka ne.
Amin, amin.
Wallahi tallahi malam kana ƙara mana samun nutsuwa a cikin al'amuranmu. Kaga dai mutum dai ko mai kake dai ya kamata a ce a duk inda kake a matsayinka na musulmi ka sa tauhidi a gaba.
Number one.
Dole, dole, dole.
Wallahi, wallahi malam Ka samu yanzu duk abin da muke in dai ba ta hanyar Allah bane, insha Allah muna ƙoƙari mu kauce masa.
Number one, number one. Allahu akbar. Kai, na ji daɗi, na ji daɗi da maganan kan nan.
Wallahi sai mun yi tunani akai. Kuma malam duk abin da nake a rana dai in na tashi in ban ji muryar ka ba, wallahi tallahi ji nake kawai kamar ni ban ma saurari wani maganan.
Allahu akbar.
Gaskiya.
Alhamdulillah.
Don da muna bibiyan malumma, muna bibiyan su, muna bibiyan shi, muka gane gaskiya kamar mayaudara ne. Yaudaran mutane kawai suke da son zuciya kawai, mutane ne kawai da suke ba sa komai don Allah. To mu kuma
Allah sa su dawo su yi don Allah. Allah sa su dawo su yi don Allah. Allah sa.
Yadda muka so su, muka sa su a cikin zuciya, muka so su kuma a matsayin su na ahli sunna da suke wannan da'awa. Wallahi mu addu'a da muke musu ne duk kowa ya dawo ya tsaya akan dawarsa na ahli sunna. A manta da wani bambanci, a manta da wani son kai, a manta da wani abu, a tsaya kawai a yi dawa na gaskiya. Duniyan nan
Na gaskiya, gaskiya ne, gaskiya ne. Za ka yi ko ba a so ba, ko ba a so ba.
Wallahi za ka yi.
Amma ba sai ka je kana ta wa wa'ansu wai abin da suke so ka kauce wa Allah ba.
Ka kauce ma, gaskiya ne wallahi. Kai dan uwa, Allah ma albarka.
Wallahi a kullum malam, idan na saurare ka wani lokaci daɗi nake ji, kuma na ji mutum na wani sukan kama, wallahi na ji raina na ɓaci, sai na ji raina, zuciya na na tafasa malam.
Ba kai kaɗai ba ne, haka wani ma ya gaya mu, wallahi haka ma wani ya gaya mu, haka ma wani ya gaya mu.
Ina ƙaunar ka. Ina ƙaunar
Na gode. Ni ma ina ƙaunar ka don Allah, ina ƙaunar ka don Allah.
Kuma Ubangiji, na gode malam.
Amin, Allah ya sa haka, Allah ya sa haka. Allah ya ba mu ikhlasi da sabati. Ni ne da godiya.
Yana Ejentocin tauhidi na Germany.
Ni ne da godiya.
Yana cikin.
Allahu akbar. To alhamdulillah, to alhamdulillah.
Mun gode maka, Allah.
Alhamdulillah, Allah ya saka.
Yanzu da mu ɗauki final caller mu. Ya so doctor kuma ya samu ya huta. Gaskiya wato ce mu ce alhamdulillah rabbil alamin. Wato karatu ya fito yanda ya kamata, kuma wato masu gudu sun gudu. Yanda abin yake kenan, domin Ya masu gudu sun gudu.
gaskiya.
Ga wani kira nan, salamu alaikum. Ya suna, daga ina ke kira?
Alaikum salam. Aliyu Nasir ne daga Sokoto.
Daga Sokoto, Nigeria. Welcome to Kibla FM. Me za ka gaya ma Dr. Tauhidi? Muna jinka. Ka danna mute fa, duba wayanka dan uwa. Ka danna mute.
Ko wani ya buge shi.
Eh, ya danna mute.
Ko an buge shi.
Ina ma dakta fatan alheri.
Dakta na
Wallahi ni ma ina ma fata alheri, ina godiya, ina godiya.
A satin da ya gabata wancan mahaifina Allah ya mai cikawa, to daga lokacin Sai ga lokacin da ya rasu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ga lokacin da mahaifina ya rasu, kai ɗaya na tuna da shi lokacin ba Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya ji kansa. Ka ma tuna mun ma, Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Mr. Fuadu.
Na'am.
Wallahi akwai wani bawan Allah sama da shekara 10 duk juma'a na masallacin mu yake yana sallah a bayana. Wallahi malam, ashe yau ɗin nan ya rasu, a yayi wasiya wa in masa sallah. Aka kawo shi masallaci, wallahi bana nan, na tafi gona. Ban dawo ba sai magariba, kuma tun safe ya rasu da azahar aka kawo shi. Wallahi ban sani ba sai ɗazun nan aka gaya mini. Bawan Allah nan kullun juma'a kai sallah sai ya zo ya gaishe ni mun gaisa. Allah ya masa rasuwa. Shine muke addu'a jama'a su taimaka mana don Allah ya gafarta masa kurakuransa, Allah ya ji kansa.
Amin, amin.
Allah ya ji kansa. Irin ciwon diabetes ɗin nan ne, yana da hawan jini. Wallahi jiya lafiyarsa kalau, an yau sai ya rasu. Dama ciwon bai tashi ba, time to time da yakan tashi, wallahi sai ta jinin sa ya hau. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah sa aljanna makominsa.
Amin ya Rab. Karkare magananka. Na'am.
Na'am.
Mr. Fuad, ya aka yi?
A wani ya buge shi kenan.
Muna jin wani ya buge shi ko to ɗauka mana to, bismillah.
Dole na buge shi mana, ai da na yi kukan ban samu
A gagar ko suna fada ne.
Suna fada. To bari kai ma wani ya buge ka.
A wai Wai shine Ismail, ambassador Dr.
shine wani ya buge ka.
Tauhidi na New York.
Na sani ai, na sani ai, daga jin muryarsa na sani.
Bismillah.
Malam Ismail, muna jin ka.
To, wallahi Allah ya kiyaye ka, Mr. Fuad, ya komai, Allah ya kiyaye muna doctor, bar muna doctor.
Amin ya Allah.
Amin, amin.
Son faɗi ne.
Na'am.
To,
mu masoyan doctor.
Na'am.
Da makiyan duka. Wallahi da jama'an duniya duka. Mr. Fuad, takaici guda nake jin shine me. Wallahi ba mu sani, ba mu taba sani, kuma ba mu sani amfanin doctor, Mr. Fuad. Sai ran da doctor muka ji ya kwanta hannun daman shi.
Allahu akbar, Allah sa mu cika da imani. Allah sa mu cika da imani.
Na ce maka inda Duniya da mu masoyan da waɗanda ba su son doctor za a san darajar doctor kenan, ma it's too late, sai mun haɗu aljanna baki ɗaya insha Allah.
Allah sa mu cika da imani. Allahu akbar, Allah haɗa mu aljanna. Allahu akbar.
Wallahi ina tuka Uber.
Na'am.
Na je na doki wani passenger daga Lincoln Hospital.
Na'am.
Yana cikin lori ya sa coat coat, ni ban san musulmi ba ne. Ina drive, sai ina jin program ga. Maganan kamar 30 minutes ago ke ga ina jin program ga. Da nake ji ina, sai na manta kamar passenger na cikin, sai na low volume, sai na ce, "Oh, please, sorry." Wai, eh? Bude volume. Ni ma ina jin Dr. Idrisu. Wallahi wani doctor.
Allah akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ashe, ya tambaye ni ni ina na fito, na ce Ghana, wai shi mutumin Niger ne.
Na'am, masha Allah.
Wallahi
Allahu akbar.
Ni ban san musulmi ma bane.
Dan wanka in kana wannan magana ka bari makiyan su yi zawo yau, don Allah ka bari su yi zawo.
su yi zawo,
Eh, zawo zawo na za su irin na ruwan zafi nan ne, baka gan koshe ruwan zafi ne.
Daidai lokacin da sojan nan ya kira, har ma kake ce ma sojan nan dokta, dokta Na kowa.
Na'am. Gaskiya ne.
To lokacin da nake low volume, she baban na ce mini kaman wai kunna volume nan, shi ma yana jin Doctor Idris. Sai na duba shi, she tambaye na fito na ce Ghana, wai shi mutumin Niger ne. Shi doctor ne daga Lincoln Hospital cikin Bronx.
Allah kenan.
Wallahi Wanda ya kai gida da ya play playback ya ji doctor duka.
Allah, ka gani ko?
Allah akbar.
Allah
Wurin da na tabbata kamar doctor, Allah ya kiyaye ka, Allah ya bar mu na kai sa ni.
Amin, amin ya Allah, amin dan uwa, amin, nagode, nagode. Alhamdulillah, mana Ismail, Allah saka maka. Ai ƙarfafa gwiwa ne wannan. Wannan encourage ne, encourage ne.
Mr. Fuade,
Na'am, dan uwa.
In Allah ya da gobe za ni Ghana, na je Ghana da iko Allah bayan sallah ba sai na doki flight na zo Bauchi, na zo na gan doctor.
Masha Allah.
Allah kai ka gane lafiya, Allah kai ka lafiya, Allah kai ka lafiya, Allah kai ka lafiya. Safe journey, safe journey.
Mun gode maka.
Fi amanillah.
Mun gode, Bismillah, Doctor wato Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi.
Mun gode. Allah ya saka.
Mun zo ƙarshe wannan episode number 13 na Kun Fayakun on Qibla FM. Dakta kai muna karatu kuma yana na wanda ka ji ta ƙarshen in dakta yi sallama ka koma ka ji tun farko har ƙarshe ka fahimce maganan nan duka. In ka gan gaskiya kuma tsakaninka da Allah azza wa jal ka karɓi gaskiyan nan, ka bari wani ya zo yaudare ka da wani magaganu magaganu har ka je ka biya gu. Dakta, ai muna magana ta ƙarshe musallama da mutan duniya.
Fuadu, Godiya ta tabbata ma Allah da muka yi shirin nan lafiya kalau.
Na'am, dakta. Amin.
Har daga farkonsa zuwa ƙarshensa ba wadda wani kawo ko wani hayaniya ko rudu. Kuma yana nuna darasin mutane sun fahimta. Don mun yi ƙalubale cewa wanda yake ganin ba daidai ba ne shigo yi magana. To gashi har muka zo tashi dai ba wani wanda ya fito ya kalubalanta. To wannan alama ne cewa wannan darasi ya karɓu, kuma Allah ya sa mutane su fahimci gaskiya su yi aiki da ita. Kuma mu da ni da kai Allah ya ba mu ikhlasi ya sa mu yi domin sa, Allah ya tabbatar da mu.
Amin ya
Kuma ƙoƙarin da kake Allah saka maka da alheri duka, Allah ya biya mu da mu da masu sauraro. Waɗanda suka nemi su shigo ba samu shigowa ba, sai mu ci Allah ya ba su kyakkyawan niyyar su.
Amin.
Allah saka da alheri.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Sai ranar Litinin Allah ya kai mu.
Mun gode maka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi duk duniya da lakabin shi Dr. Tauhidi, ya zo ya deliver episode number 13, episode na 13 na wannan shiri mai suna Kun Fayakun on Qibla FM. In Allah da ranar Litini, same time, ƙarfe 9 na dare agogo na Nigeria, agogon Ghana da GMT ƙarfe 8 na dare, mun kawo muku episode number 14. Until wannan lokaci, website mu na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Suna na Fuad Umar. Ina hope dukan ku have good night, good morning, good afternoon. Ina ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.